Ka ansa.
Ba na amsa to.
الاتصاف بالكرم، الاتصاف بالحلم، الاتصاف بجميع الصفات التي من حق sifofin da ɗan adam zai iya kwatantuwa da su, kuma ana kwatanta Allah da su. Na ɗan adam ƙayyadadde ne, na Allah kuma mutlaq ne. Ɗan adam ana cewa mai karamci ne, kuma Allah ma ana cewa Allahu Karim. Ba a faɗa?
Ci gaba. Ai yanzu lokacin ka, ci gaba.
Haka bai kasance ɗan adam ya kwatantu da sifofin Allah ba. Saboda haka kwatance ne, ba ana nufin ya zama kaman sifofin Allah na gaskiya ne ba.
Wato kamar yanzu dai in na fahimce ka, wato kamar kai ka yadda a nan an kamanta Shehu Tijjani da Allah, amma ba a ce shi Allah ba ne, in na fahimce ka ko kamanta shi dai aka yi da Allah.
Ba haka ba ne nake nufi.
A haka fa kace fa ka anna har fa ka faɗi fa kace tashbihi ne. Tashbihi ba kamantawa ba ne.
Sai na yi bayanin cewa mutum ya siffantu da wasu sifofi da ake siffanta Allah da kuma ɗan adam da su. Na baka misalin karam, na baka misalin hulum, na baka misalin afu.
Na ji ka fa, ina so ne in ma adalci.
Karamci ne, ana nufin yayi tarayya da
Ba matsala, kakka damu, kakka damu, duk fa na ji ka kuma duk mun ji masu sauraro. Wato dai abin da aka ce ba matsala
kamar Allah, ana nufin da ake kwatanta Allah da su, Misali karam da hulum da sauransu.
duk kakka damu. Duk fa kakka damu fa, duk na gane kuma mun gane. Abin da nace, wato ba a ce Shehu Tijjani Allah ba ne, amma yana kama da Allah, haka aka ce dai a wajen ko?
Kamanni da Allah da aka faɗa shine na yi maka bayanin ma'anansa cewa idan
A'a, tsaya mana, kana ji, ba matsala, za mu zo gurin ma'anar. Ina so ka tabbatar da kamanceceniyan ne, kun kamanta Shehu da Allah, sannan sai mu je gaba.
Na ce maka ba wai yana nufin kama da Allah ne zatinsa ko sifofinsa ba.
ba matsala Akwai dai kamar ko akwai kamar.
A'a, kama a cikin sifofi da Allah da zatinsa ba wanda zai siffantu da Allah. Babu mai siffantuwa da sifofin Allah.
A ba mai siffantuwa da sifofin Allah, muttasifan bi jami'i sifatin lahi. Da Allah fassara mana nan.
Sai dai a kwatanta mutum da wani
A'a, fassara mana nan, ka ce ba mai siffantuwa da sifofin Allah ko? Fassara mana nan to, muttasifan. Ka me ma kace?
Na ce dama jiyan program din na shigo ne daga baya, ban san akan me ake ba, but na tsinci wani gaba da ka faɗe ta.
Na'am.
Kana cewa ba masu son karatu ba ne abu kaman haka dai, ma 'yan Tijjaniya kake faɗa kenan.
Okay, na ga ka sa hoton Sheikh Sharif Saleh a jikin wannan ɗin. Kai ɗin kana da alaƙa da shi kenan.
Inda na girma, gidan da na girma ma ke.
Okay, a gidan Sheikh Sharif Saleh ka girma?
Insha Allah.
Wannan ke nuna cewa ka yi karatu kenan.
Insha Allah, alhamdulillah, iya gurgudu.
To, jiya ai karatun da na yi, kana ji?
Na'am.
Na yi karatu ne akan wani ɗan ɗariƙa da yake cewa ai manzan Allah, Allah ma daga cikinsa ya fito da shi.
Irin 'yan hakikan nan kenan.
A'a, ba 'yan haƙiƙa ba, ai cikin Jawahirul Ma'ani na karanto.
A ina Jawahirul Ma'ani?
Gashi inda yake cewa awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi, sai ce huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace summa nassala Allah arwaha al'alami min ruhihi, cikin Jawahirul Ma'ani.
Summa
Thumma nassala Allah, nassala bisin.
Ne ma'anan nassala kenan?
Kai baka san nasal ba?
A'a, na san, na tambaye ka ne aini.
Kamar ka ce tsirawa ko iya fitar da, ai za ka ji ana nasal tsatsan mutum, nasal ɗinsa.
Ni ba Matsala na jin shine ni ba Hausa
To nasala. Nassala na dai fassara ma nassala ɗin.
Yanzu ba a nassala za ka tsaya ba. Yanzu abin da Shehu Tijjani ya faɗi ɗin na cewa farkon abin da Allah ya fara samarwa daga cikin Allah shine ruhin Annabi Muhammadu.
Na a bai ce daga cikin Allah, bai ce daga cikin Allah ba.
Ai kuna da wannan aƙidar. Eh? To ba matsala, tsaya na ja ka fassara, kakka damu. Yace awwalu mawjudin. A'a, fassara, kakka damu, kakka damu, fassara.
Sai dai alkanawi, ka ji mana.
A'a, kakka damu, ka fassara.
Ni na ce ma ni ba na jin Hausa.
Awwalu mawjudin, awwalu mawjudin.
Isma, isma, isma.
Kaga ba wai isma ba, kana ji ko isma'u zaka ce, duk wannan ni bai shafe ni ba. Yanzu dai fassara da kanka.
أنت لو تريد الحوار دع الحوار يمشي بالعربية الفصحى حتى نعلم إن كنت حقا تعرف العربية حتى تفسرها إلى اللغات الأعجمية أم لا.
Kaga ni ba wani larabci fa da zaka yi fa, sai fa ka fassara. Sai fa ka fassara fa. Sai fa ka fassara dukkan larabcin ka ka gama.
Malam, baka ji larabci ba, ina za ka fassara shi da Hausa?
Awwalu mawjudin, awwalu mawjudin.
Na ce baka ji larabci ba, ina za ka fassara shi da Hausa?
Sai fa ka fassara fa. Sai fa ka fassara awwalu mawjudin awjadahu Allah.
Baka ji Hausa ba, ina za ka fassara?
Kana ji, a yanzu dai ba za ka fassara ba kenan.
أنت لو تريد الحوار دع الحوار يمشي بالعربية الفصحى حتى نعلم مدى إدراكك للغة العربية وكيف تفسرها إلى اللغات العجمية.
Kaga kana ji, duk wannan kayi ka gama, kana live yanzu, jama'a suna so su ji fassarar Jawahirul Ma'anin da na fassara daidai ne ko ba daidai.
Malam, ko ina live ko ba na live, abinda nake so ka fahimta, kai baka ji larabci ba, ta ya za ka iya fassarawa?
Kana live yanzu, kaga kana live yanzu, sai ka fassara awwalu mawjudin, sai ka fassara yau. Ana jin ka, kana live kuma ka faɗi a gidan Sheikh Sharif Saleh kake. Awwalu mawjudin, fassara mu ji.
A sosai. Wannan alfahari ma nake yi da shi, malam.
Awwalu mawjudin, duk ba matsala.
Alfahari ma nake yi da shi kasancewa ina wannan gidan, alfahari ma nake.
Bar alfaharin ka, mu dai fassara muke so mu ji ta Jawahirul Ma'ani, inda yaron nan ya samo mummunar aƙida. Za mu zo na littafin Shehu Ibrahim inda ya ce da Allah da bawa ana dunkulewa a zama abu ɗaya, duk na yi jiya ai. Shi ma za mu zo kan wannan, amma mu fara ta nan.
Wannan duka ne ba ka yi shi ba.
Awwalu mawjudin, awwalu mawjudin.
Abinda nake so ka fahimta shine
Kaga ni kana yi da Allah kakka ba kanka kunya bayan ka ce daga gidan Sharif Saleh kake. Ka ce ni ban yi fassara daidai ba, to kai ma ka fassara awwalu mawjudin aujada wallahu, yau sai ka fassara, ana ji.
ka
Muna jin ka fa, live fa muke fa.
isma, isma ya Kano, isma.
Kaga ba wai isma ba, duk ka gama, ni ban ma iya larabcin ba, duk ka je, ni ba shi ya shafe ni ba.
Ko ba ka jin larabci, ta ya kake fassara waɗannan alfaz na Jawahirul Ma'ani zuwa lugha, zuwa Hausa?
Duk na ji, ban ma iya ba. Kai yanzu da ka iya larabcin, kai yanzu zo ka fassara ka gyara min, ka ce nan ban yi daidai ba. Awwalu mawjudin.
Ina so ka je ka yi karatu kafin ka zo ka yi ne, abinda nake so in gaya maka tun jiya ma kenan.
Kaga ba wai je kai karatu ba, to kaga kana ji?
Ka je ka yi karatu kafin ka zo ka yi fassara, shine abinda nake so na gaya maka tun jiya.
To
Karatu ba lalle sai an yi shi a online.
kaga tsaya ka ji. Duk irin wannan abin da jahilan 'yan ɗariƙa suke yi na cewa ko ba iya larabci ba, ba a yi wa Alkanawi. Ni in ka zo ka ce ban iya larabci ba, ko ka ce ban fassara daidai ba, to sai ka yi fassara ta daidan. Ni haka nake, ba ka zuwa ka ci ni da buguzin. Wai ka ce kawai ai ba iya, ta ya aka yi, me ka ji an fassara ba daidai ba? Kaga me ka ji an fassara ba daidai ba, jama'a suna jin ka, ka tozartar da kanka, ka ce kai a gidan Sharif Saleh ka taso. Wallahi tozartar da kai ne da ka zo ka ce ba iya larabci ba, sai ka ce an ja kaza, an fassara kaza, ba haka ba ne, kai sai ka fassara, shine kawai. Amma irin wannan usulubin da jahilai suke bi don su wawaitar da hankalin al'umma, ba a zuwa gaban Alkanawi a yi shi. Ni in ka zo ka ce ban yi daidai ba, wallahi sai ka yi fassara ta daidai. Ni ba a zuwa wai a ci da buguzin a wajena. Shi yasa kana ji, duk ka gama larabcinka da fassarar da ban yi daidai ba, sai ka nuna inda ban yi daidai ba. Kana live yanzu ka gaya wa al'umma, har video call kai kira na. Ka taso a gidan Sharif Saleh, har video call kai kira na. Na ga miss call ɗinka, akwai na video call, akwai kuma na normal call, duk kayi. Wato sai bayan an tashi sai ku kira na ta gefe.
A yanzu ma ai baka san zan ɗora ka live ba. Ni duk ba ruwana, ka taɓa kira na so bi live, ba shi al'umma suke so su ji ba a yanzu. Suna so su ji inda ne fassara ba daidai ba kawai shine. Eh, suna so su ji inda ban yi fassara daidai ba. Wai ya taɓa kira na a live wai so biyu.
Karatu ba. To gabar ne nake so na yi maka tambihi a kai.
Wai kaji, wai ya taɓa kira na a live so biyu. Kai kira na a live so biyu kace me? Maimaita da kanka, kai kira na.
Ka saurara ka ji, ka saurara.
Eh, kun gan shi da hoton Sheikh Sharif Saleh.
Kana sauraro?
Eh, kun gan shi da hoton Sheikh Sharif Saleh ko sunansa ma Barhama. Duk kafircin da na karanto jiya, duk kafircin da na karanto jiya ashe duk ya ji. Na zancen Shehu Ibrahim na cewa da Allah da bawa akan haɗe a zama abu ɗaya, duk kafircin nan da na karanto jiya duk ya ji, duk ya ji, duk ya ji. Duk kafircin nan da na karanto jiya na cikin wannan firiya da tafsir, inda Shehu Ibrahim ya ce da Allah da bawa ana dunkulewa a zama abu ɗaya, duk ya ji. Kaji sai ya kira na ta ƙasa.
In kana so ka yi insaf, ka ji gabar da na same ka a kai, gaba ta ilimi, ka yi maganar cewa
A'a, yanzu babu matsala, kakka damu, in ma baka same ni akan wancan ba, tsaya yanzu kana kai na karanto ma.
nake so na yi magana.
A'a, tsaya yanzu kana kai na karanto ma. Ai daman jiyan neman yan ɗariƙan muke suka gudu, tunda yanzu baka same ni akan gaɓar bajiya ko haka kace, to na ma yadda na sallama tasliman jadaliyan, haka yake baka same ni ba. To yanzu kana kai, tsaya na ƙara maimaita abin da Shehu Ibrahim ɗin ya faɗi. Gashi ƴan uwa kamar yadda kuka gani gashi. Yawa idan na maimaita na baka kayi magana, duk hayaniyar da kake yi ba a ji. Gashi na karanta wannan littafin. Eh, wanda ya taso a gidan Sheikh Sharif Saleh ne muke tare da shi a yanzu. Ya ji karatun jiya ya ƙi ya kira, sai ya kira na ta baya. To yanzu zan maimaita karatun a gabansa. Gashi inda Shehu Ibrahim ya faɗi abin da na karanta, gashi. Gashi zan maimaita abin da Shehu Ibrahim yake cewa cikin Firiya da Tafsir. Gashi in ka duba cikin mujalladi na 4, gashi cikin shafi na 380, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Yace wa adna maratibiz zikri zikrul lisani, fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a at-tafakkur bil qalbi, wa idza istamarra ala dhalika wasala ila dhikri ma'a al-ghaibati amma siwahu. Ga muhalli shahid, ya ce wa idza istamarra ala zalika, ummutin ya ci gaba yana zikiri, inji Shehu Ibrahim, ya ce wasala zai kai, zai sadu, zai kai kenan ila halatin, zuwa ga wani hali, inji wa, inji Shehu Ibrahim in yas kana ji, ya ce yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Yace yakunu zikiru, zikirin zai zamo, wazakiru, da mutumin da yake zikirin, wal mazkuru, da Allahn da ake wa zikirin, za su zamanto wahidan, abu ɗaya, inji Shehu Ibrahim. Da Allah da bawa za a dunkule a zama abu ɗaya. Gashi yi mana bayanin wannan, tunda ka ce baka nan ko, to yanzu gashi mun karanta a gabanka. E, wasala ila halatin yakunu dhikiru wazakiru wal mazkuru wahidan, inji Shehu Ibrahim.
Ka saurara ka ji bayanin, ka saurara, ka saurara,
Yanzu za mu baka dama ka gaya mana dalilin da Allah da bawa suke haɗewa su zama abu ɗaya.
ka saurara,
Shehu Ibrahim daga ina ya samo wannan? Gashi cikin firiya da tafsir. Ina jin ka.
Ka ji inda ya samo a cikin maganan.
Yawwa, ina jin ka to.
Allah a cikin alhadithul qudsi yana cewa, wanda hadisin yana da tsawo akan bawa wanda ya lazimci abin da ban faranta masa ba na nafilfiloli, hatta la yazalu abdi yataqarrab ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yubtishu biha.
Ka ji dai wannan gaba ta wannan hadisin. Shin wannan yana nufin Allah zai zama hannun mutum ne, ko kuma zai zama kafarsa ne, ko zai zama abinda duk abinda hadisin nan ya faɗa? Abinda ake nufi a nan shine, idan mutum ya ci gaba da cikin zikiri, zai shiga wani yanayin da duk lokacin da zai yi zikiri zai ji kaman Allah ne yake gani a cikin wannan zikirin. Wannan kuma ba nesa bane wanda al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine inda Sheikh Ibrahim Inyas ya samu wannan maganan, amma ba tana nufin wai haƙiƙatan Allah da bawa za su dunkule su zama abu guda bane. Abun ya zo kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin da Qudsi da kaji na ambato shi. Wannan shine nufin wannan magana ta Sheikh Ibrahim Inyas.
Yawa, ka gama? To ka gama, zan yi bayani. To in ka gama, yanzu time ɗina ne. Yawa, kun ga na bar shi yayi magana. Wato na karanto.
Abinda nake so ka saurare ni.
A'a, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Ai kuma kaga ya kamata sanda ai kake yi, a'a, sanda ai kake yi na yi ma shiru. Dan haka na rage bolin ɗinka sanda kake shiru ne ma, saboda ina so wallahi a fahimta. Kun ji abin da ya ce kan wannan abin da na karanto, cewa Shehu Ibrahim ya ce wa idhastamarra ala zalika, idan mai shi ya shuɗe ya ci gaba akan haka, wasala zai kai ila halatin, zuwa wani hali, yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Shehu Ibrahim ya ce da zikirin da wanda yake zikirin da Allah za su zama abu ɗaya. Sai wannan bawan Allah ɗin ya ce ai wujja shine hadisul qudsi yanda ya kawo. To abin da za mu fa'idanta da shi a nan shine, alhamdulillah, ya yarda da fassarar da na yi ta daidai ce, ya yarda da jan baƙin da na yi na ja daidai, yanzu duk ba shi da matsala a nan. Kaga irin yanda 'yan ɗariƙu suke yi, su zo su wawaitar da hankalin al'umma, su zo su wawaitar da hankalin al'umma, su ce ko an ja baƙi ba daidai ba, ko an yi fassara ba daidai ba. To shi dai wannan yanzu ya amince na fassara daidai, na ja baki daidai, alhamdulillah. Matsalar shine ya janyo wani hadisi dan ya ba wannan magana ta Allah da bawa za a haɗe a zama abu ɗaya cikin hadisul qudusi, wanda da farko hadisin karan kansa raddi ne ga shi wannan mai magana wa Shehu Ibrahim. Kuma wannan hadisin ba shine hujjar Shehu Ibrahim ba. Zan nuna ma hujjar Shehu Ibrahim ɗin, amma ba wannan hadisin da ka janyo ba, wata ruwaya ce ya kawo ta da aka yi wa Allah ƙarya, zan kuma nuna ta. Wannan hadisin da ka kawo bai nuna Allah da bawa sun haɗe sun zama abu ɗaya ba. Abin da zai nuna ma bai nuna haka ba, ai a ƙarshen hadisin Allah ya ce wala in sa'alani la'utiyannahu, yace idan ya tambaye ni, idan ya tambaye ni yace lallai zan bashi. Wala in sa'alani la'utiyannahu, kaga akwai as-sa'il akwai al-mas'ul, akwai as-sa'il akwai al-mas'ul. Da haka hadisin bai nuna da Allah da bawa an zama ɗaya ba. Shi yasa wannan hadisin da ka kawo babu ma gaban ma da za ta ƙarfafi zancen Shehu Ibrahim na Allah da bawa an haɗe an zama abu ɗaya. Dan hadisin ma a ƙarshe ya nuna akwai Allah akwai bawa, wala in sa'alani akwai as-sa'il akwai al-mas'ul, wala in ista'adani la u'idhannahu. Kaga hadisin ya nuna abubuwa guda biyu, bawa da Allah. Wannan kenan. Da haka baka kare Shehu Ibrahim ba. Kuma Shehu Ibrahim wannan hadisin da ka janyo, wannan ruwayar ba shine hujjar Shehu Ibrahim ba. Tsaya ka ji hujjarsa in nuna ma cikin littafinsa. Kuma wannan littafin da kuka gani na ɗaga gashi, sunansa Asirul Akbar na Shehu Ibrahim Inyas. Wannan ruwayar wannan hadisin da wannan bawan Allah ya janyo ba ita ce hujjar Shehu Ibrahim na Allah yana zama bawa ba, ba ita bace. Ga ruwayar da Shehu Ibrahim ya dogara da ita. Eh, yace Allah zai zama bawa a ita, ga ta nan, ga ta nan cikin littafinsa, zan nuna ta. Dan haka wannan ruwayar da ka janyo ba shine hujjar Shehu Ibrahim ba. Gashi al'umma kuna kallo, wannan Asirul Akbar ne. Gashi in ka duba cikin shafi na 35, Shafi na 35. Gashi Shehu Ibrahim ya ce wa fil hadisil qudsi, ya ce a cikin hadisil qudsi kuma ya ce ma zala abdi yataqarrabu bi nawafil, bawa na bu zai gushe ba yana kusanta ta da na filfilu, ya ce hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ka ga ruwayar Shehu Ibrahim da yake dogara da ita, hatta uhibbahu, har sai na so shi, fa iza ahabbtuhu, Shehu Ibrahim ya ce idan na so shi, kuntuhu, sai na zama shi, kuntuhu, sai na zama shi. Kaga ruwayar Shehu Ibrahim ita ce ta Allah yana zama bawa. Fa iza ahabbtu, a maimakon kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai ya ce kuntuhu. Wannan ita ce cikin littattafan Shehu Ibrahim, akwai ta a cikin Jawahirin Rasail, akwai ta wannan ruwayar a cikin Jawahirin Rasail, sa'annan kuma akwai ta a cikin Asrul Akbar har wajaje wajen huɗu ko biyar, sa'annan kuma akwai ta a cikin Kashiful Ilbasi. Don haka wannan ce ruwayar da Shehu Ibrahim ya dogara da ita. Yanzu abin da za mu tambaye ka shine, ina Shehu Ibrahim ya samo fa'iza ahbabtuhu kuntuhu? Eh, shine hujjarsa.
Ka gama tambaya?
Na gama, eh. A ina ya samo kuntuhu? A wata ruwayar, a wani littafi?
Abin da nake so in gaya maka shine, na farko, Sheikh Ibrahim Inyas baya nufin bawa Allah zai zama bawa. Kai ba Sheikh Ibrahim Inyas ne yanzu ka tambaya ya kawo ya kare maganar ba, ni ka tambaya, ni kuma na kawo maka hadisin nan da Allah maɗaukaki yana ce idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u wa basarahu alladhi
Ya ce kuntuhu. Yaya ga mutumin da ya yi magana, kakkai mana haka, amma dai ka yi bayanin ka.
Ka saurare ni.
Kun ji fa?
Ka saurare ni.
Na saurare ka, ci gaba.
كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها. Wannan ya nuna irin yanda Allah Maɗaukaki zai ɗaukaka bawansa ya kai shi wani marhala na ihsani. Ba yana nufin Allah zai dunkule ya zama a cikin bawansa ba ne, a'a, baya nufin wannan. Baya nufin bawa Allah ya dunkule a cikin bawa ya zama bawa ba. Hadisi na ihsani yana fassarawa an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Bawa zai kai matsayin da in har yana bautan Allah sai ya riƙa ganin kaman Allah ne yake gani, gashi a gaban shi baya ganin komai.
Ka gama?
Kana sauraro na dai?
Ina sauraron ka, ka gama?
Saboda haka batun Allah ya dunkule a bawa ya zama abu guda, me ma'anan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa yadahu allati yubtishu biha wa basarahu alladhi yubsiru bih? Yana nufin Allah ne zai dawo ya zama idan ko hannun ko kafan? Baya nufin haka. Saboda haka maganar Sheikh Ibrahim Inyas ba haka take nufin wai bawa da Allah su dunkule su zama abu guda ba ne. Ya kamata ku riƙa ɗaukan abubuwa da ma'ani na balaga, ba na ma'ani na zahir na kalimat ba.
Yanzu dai kana ji, tunda ka gama da wannan, ina Shehu Ibrahim ya samo fa'iza ahbabtuhu kuntuhu? Gashi birjik cikin littattafansa, ina kuka ka samu wannan?
Wannan riwayan gaskiya ban yi bincike a kanta ba, zan yi bincike in samo a ina ya samo.
Ba kai bincike a kanta ba.
Amma yanzu ba Sheikh Ibrahim Inyas ka tambaya ba, ni ka tambaya in kare maganar, ni kuma ga hadisin da na kawo maka shi.
Yanzu dan Allah tsaya, yanzu yaya adalci ne mutum ya yi magana ya kawo wani hadisi?
Kuma masu saurare suna ji.
Tsaya, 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 tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Yanzu adalci ne mutum ya yi magana, kai ba kai kai magana ba, kuma ya kawo hadisi, ka ajiye hadisin da mai shi ya kawo, sa'annan kai ka kawo naka ka ce wai za ka ba shi kariya? Ai ba adalci. Shi ya faɗi maganarsa kuma shi ya kawo hadisinsa, da haka dole ka ɗau wannan hadisin na kuntuhu, dole yanda ka ɗau maganar tasa Wasala ila halatin yakunu dhikru wa dhakiru wal mazkuru wahidan. Yace da Allah da bawa za a dunkule a ture a zama abu ɗaya, inji Shehu Ibrahim. Hujjarsa kuma shine wannan hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Yaya mutum zai yi magana sannan ya ɗauko hadisi? Kai shikenan da ka zo zaka kare, sai ka ajiye hadisin da mai shi ya kawo, ka ce wai zaka kawo mana wani. Adalci kenan.
Saurare ni, ai ban gama bayani ba. Yanzu ka sake tambaya ta biyu, ina baka ansa ne.
To ina yanzu Shehu Ibrahim ya samu wannan hadisin fa iza ahbabtu kuntuhu, ina ya same shi?
Kai ba Sheikh Ibrahim ka Inyas ka ce min a matsayina me zan kare wannan maganar. Na kawo maka wannan hadisin. Idan fa har wannan hadisin yana nufin Allah ne zai dawo ya zama hannun bawansa ko ido na bawansa, wannan hadisin yake nufi a wurinka, to zai iya kasancewa maganar Sheikh Ibrahim Inyas yana nufin cewa Allah da bawa za su dunkule su zama abu guda. Amma in wannan hadisin baya nufin haka, to fa maganar Sheikh Ibrahim Inyas ba ta nufin cewa Allah da bawa za su dunkule su zama abu guda.
Yanzu shikenan, tsaya da Allah. To Na'am, ka gama?
Ka dai fahimci abin da na faɗa maka. Kar ka yanke magana ta.
A'a, ka dai gama.
Eh, na ina ai ba gama, in gama ne ai zan kashe call ne, ina sauraron ka.
To abin da yake faruwa, kaga hatta a wannan hadisin ba ma daidai ba ne.
Na
Wannan hadisin da kake janyowa, idan haka ne to ma in mun sallama shine hujjar Shehu Ibrahim, ballantana fa ba fa shi ba ne ba fa.
na
Shi Shehu Ibrahim ya kawo hujjarsa, ya kawo hujjarsa shine fa iza ahabbtuhu kuntuhu, hujjarsa kenan. Amma sai ya bar hujjar Shehu Ibrahim tare da cewa shi ya zo karewa fa, saboda wannan hujjar na fa iza ahabbtu kuntuhu ba zai iya kawo hadisin ba, ba zai iya kare Shehu Ibrahim a nan ba. To tsaya ya bar hujjar Shehu Ibrahim ya tafi wani waje. Sai ya bar hujjar Shehu Ibrahim na kuntuhu, sai ya tafi ya kawo waccan ruwaya. To ita ma waccan ruwayar ai in mun sallama ita ce hujjar Shehu Ibrahim. Ai hadisin abubuwa da ya faɗi su ne kamar haka: ya faɗi ji, ya faɗi gani, sannan ya faɗi ƙafa. Hadisin abin da ya faɗi, ya faɗi ji, ya faɗi gani, ya faɗi ƙafa. To kaga in ma mun ɗauke shi shine hujjarsa, ai ba hannu da ido da ƙafa ne mutum gaba ɗaya ba, ballantana ma a ce ai ya zamanto bawa ɗin shi Allah da shi da Allah sun haɗe. Ai akwai sauran sassan jikkuna ai na mutane. To nan kenan kana cewa Shehu Ibrahim shishigi yayi kenan. Ba a ce Allah ya haɗe da bawa ba, duk gaba ɗaya ya zama shi. Hadisin kawai ya ambaci cewa ƙafa, ya ambaci cewa ido, ya ambaci cewa kunne.
Hello, kana ji shi ba na jin abin da kake faɗa.
Da Shehu Ibrahim ya tashi sai ya shishigi. Shine abin da ai kake so aikace in mun ɗauka ma a zahirin hadisin a hakan haka Shehu Ibrahim ɗin yake faɗi, to yayi wa hadisi shishigi.
Ka sau ba na jin abin da kake faɗa, ka sa muryan injini ma me kake cewa.
A ina jin ka ni, baka ji na yanzu? Baka ji na yanzu? Baka ji na? A to sai dai in so ai kake ka fece fece kawai. Wai baka ji na?
Malam, ba fecewa ba, ina nan.
Ah, ka ji amma
Ka sa ni mute, ba na jin muryan ka.
ka ji ya ji kalmar fecewa amma bai ji duk abin da nake bayani ba. To zan maimaita.
Ah no, wallahi alazim ka sa mute ba na ji, sai yanzu ka dawo da muryan ina ji.
Hadda wallahi to na yafe ba matsala, amma ni dai ban sa ba.
To abin da nake so shine
A'a kaga ayyan tunda ai baka ji ba ni ne zan maimaita.
a saurara.
Kaga wani son zuciya kuma.
A ba na so ka maimaita, zan ɗaura kan inda ka yi magana.
A'a to kaji ai ka sa son zuciya, ka ce duk na yi bayani baka ji ba, sannan kuma baka so in maimaita, ka ji din kenan. Yanzu dai kana ji, yanzu dai kana ji, mu abin da muke so yanzu shine.
Ba na ji zan yi magana.
A'a to ai daman duk kana ji na.
Yanzu nan ɗazu na ce ba na jin ka, ina jin ka.
To a yanzu kana ji na?
Ina ji.
Wato cewa ne ba matsala, Duk da ka ajiye hujjar Shehu Ibrahim, kai ka taka kuma zancensa ne. Shi ya kiɗansa ya rawarsa, shi ya ce Allah zai dunkule ya zama bawa. Gashi na karanto. Wasala ila halatin yakunu dhikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Sannan kuma ya kawo fa'iza ahabbtuhu kuntuhu.
Na'am.
Kaga shi ya kiɗansa ya rawarsa, ya faɗi kalma sa'an nan ya faɗi dalilinta. Wato da kaga nan ba za ka iya kare shi na kuntuhu ba, ka san ƙarya aka yi wa Allah, ba inda Allah yake kuntuhu. Da ka fahimci ba za ka iya kare nan ba, sai ka ban masa hadisin da ya dogara da shi, sai kai ka kana ka.
Bari in gaya maka ma'anar hadisin da ya faɗa.
Tsaya, a tsaya da Allah, tsaya sai na gama fa, sai na gama. Da ka ga ba za ka iya kare hadisin da ya kawo na kuntuhu ba.
Ba na ga ba zan iya karewa ba.
To kare to shikenan ba matsala, kare to ina ne ya ga wannan hadisin na kuntuhu, kare shi shikenan.
Ka ji ni kana na
Kun ji ya ce ba wai a sai fa ka kare fa, tunda dai kace ba wai ba za ka iya ba ne sai ka kare.
eh
Ina ya samu hadisin fa iza ahabbtu kuntuhu, kare shi to mun baka dama kare shi.
kana ji? Na'am, kana ji?
A kare shi mun baka dama.
Hadisin da na karanto da a hadis qudsi wanda Allah maɗaukaki ya ce fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu, ya lissafa gaɓoɓi.
An ce ma kuntuhu ya ce, kuntuhu ya ce.
Ka ji mana, zan zo kan wancan.
Ko ne kira ka bidiyo call na nuna ma cikin littafinsa kuntuhu ya ce. Na kira ka bidiyo call.
Zan zo gabar, ka daina gaggawa, zan zo gabar.
A'a ba za ka zo ba, zo yanzu, ban yadda da za ka zo ba, zo yanzu fara zuwanta.
Wancan hadisi da ya ambaci gaɓoɓin nan hadisi ne wanda ya ambaci wani ba'd sashe na ɗan adam, amma yana nufin ɗan adam ne gaba ɗaya, min babi zikri al-ba'd wa iradati al-kulli.
Wani malami ne ya faɗi? Wani malami ne ya faɗi? Masu sharhin hadisai, a'a wani malami ne ya faɗi?
Malam, ina yi maka maganan balaga, kana ce min wani malami, ba ka karanta balaga ba ne?
Su malaman da suka yi sharhin hadisin, kaga da Allah tsaya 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 tsaya.
Idan aka ambaci gaba aka ambaci gaɓoɓi
Su malaman da suka yi sharhin hadisin kana nufin ba su karanta balaga ba? Kai ne ka karanta balaga, sai ka malamin da ya ce ai ana nufin duk mutum gaba ɗaya. Eh, sai ka kawo malamin da ya faɗa haka. Kawo a wane littafi ne ɗan gidan Sheikh Sharif Sani?
ka saurare ni.
A wane littafi ne aka faɗa haka?
Ai ka ce in ina magana za ka yi sauraro.
A wane littafi aka faɗa hakan? Abin da ka faɗi na yanzu, ai malama sun yi karatun hadisi, sun yi karatun balaga, sun yi sharhi.
Kana ji na?
Wane malami ne yake haka ne?
To kai ni zan saurare ka, kai ba ka so ka saurare ni ne?
Ina jin ka, dole in saurare ka mana, ka malamin.
To kaga wannan hadisin ya ambaci wasu gaɓoɓi ne, amma baya nufin ikhtisar akan gaɓoɓin nan kaɗai.
In jiwa
Allah ya ambace su ne saboda mahimmanci da suke da shi a cikin ɗan adam.
ba matsala, din na ji na amsa. Wani malami ne na sharhin hadisi ya ambaci haka?
Saboda haka ba ka ji na ne?
Ina jin ka, fasare malamin da ya faɗa haka cikin waɗanda suka yi sharhin.
Ka bari in na gama ka yi tambaya.
A'a, ni yanzu nake so gaskiya, malamin da ya yi sharhin haka.
In kana magana fa bana tambaya, sauraron ka nake yi.
A'a, da Allah kana ji, da Allah malamin da ya ambaci haka wannan maganar, ina jin ka, kawo.
A nan tunda ba za ka saurari bayanin da zan yi ba, tambayar da zan yi shine فإذا كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به، shin yana nufin Allah zai dawo ya zama ido da kafa da hannu ne?
A zan saurara mana, magana ka faɗi da molanka. Kaka koma baya fa.
A'a, ba koma bayanai ba. Ansa nake so. كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. Wannan ya nuna irin matsayi da ɗan adam zai kai. Sai ya dawo ya nuna maka cewa fa ɗan adam bawa ne, ya ce la in sa'alani la u'tiyanna.
Ni yanzu kana ji abin da ka faɗi muke neman littafi, muna jin ka.
Ina
Da kace ai wannan zikirul ba'd ne ko da ka faɗi haka, ai ka faɗi.
wani
Wane malami ne cikin masu sharhin wannan hadisin ya faɗi wannan maganar?
na'am.
Shine kawai abin da muke
In kana son malami sai ka koma ka duba shurrah na hadith, ba ni zaka tambaya ba.
kama.
Amma a balaga akwai shi ko babu?
Ai ba Ai ba shurah ne suka yi mana wannan bayanin ba, kai ka zo nan kai mana, dan haka sai ka gaya mana inda ka karanta. Ka ji ko? Babu kenan, kawai ka ce babu, kar kai girman kai dan gidan Sheikh Sharif Saleh.
Tambayar da zan yi, to kaga irin abin da
Dan gidan Sheikh Sharif Sale, kar kai girman kai, ka ce babu malamin, kai ne ka faɗi kawai sai mu je gaba. Babu malamin.
Kar ka ɗauko maganan Sheikh Sharif Saleh ka sa a ciki, wannan ni da kai ne muke magana.
To babu matsala na to a ni ai ban san sunanka ba, dole in ce dan gidan Sheikh Sharif Saleh.
A'a, kaga sunana har ka ce ma Barhama yake biyarin, ka faɗa ɗazu, ya kake yin ƙarya a take?
To babu matsala, Barhama. Babu wani malami guda ɗaya da ya sharhin hadisin nan ya faɗi abin da ka faɗi, babu ko akwai?
Kai wallahi na fahimci kai ba dattijo a magana ba ne inda haka ne.
Na fa janye fa duk dan kakka gudu, kakka ba hanyar guduwa.
A'a,
Na janye fa dan kakka gudu.
guduwa kuma ina zan je?
Yanzu dai wani malami ne ya ce an ambaci shashi ne amma ana nufin duk mutum gaba ɗaya Allah zai zama mutum?
Haba Alkanawi, abin da nake so, babu shi a lugha,
Wani malami ne guda ɗaya ya faɗi? Da Allah in ba ka da shi mu je gaba.
babu shi a lugha ce tambayar da nan maka.
Ina da abubuwa guda biyu. Ai ka ji illar. Wato kai ka zaci cewa a zawiya kake, kawai ka zo da molanka wai ka faɗi abu a gaban Alkanawi. Haba da Allah, wani malami ne ya faɗi? Kawai abin da nace kenan.
Kana sauraro na?
Ina sauraron ka, wani malami ne ya faɗi abin da ka faɗi?
Zikrul juz'i wa iradatul kulli a lugha arabiyya akwai shi ko babu?
Wani malami ne ya faɗi? Ni kawai abin da ni nace ma kenan.
A'a, ka an min tukuna.
Ba wai a Arabiya ba, wani malami ne ya faɗi? Kawai abin da ni na tambaya kenan.
Kaga wannan nusus din da yaren Hausa suke, da Larabci fa suke.
Yanzu babu malamin da ya faɗi abin da ka faɗi, kai ne ka ƙirƙiro ka faɗi don ka kare Shehu Ibrahim?
A'a, babu malam. Abinda nake so in kana
A'a, ba wai fa kake so ba, yaya daga tambayar ka kai fa ka faɗi kalmar nan, ba mu matsa ka ba. Ban matsa bakinka ba, kai ne ka faɗi. Kai ne ka faɗi. Kace wannan zikirul juz'u ne, ba'd ma ai kace. Duk dai duk ɗauke shi haka. Eh shine ai nace duk ɗauke shi haka, ba'd ai kace, amma duk bai shi hakan, duk haka ne, duk ma'anarsa ɗaya.
Da juzu da ba'd kusan ɗaya.
Wani malami ne ya faɗi cikin masu sharhin wannan hadisin? Kawai abin da na tambaya fa kenan.
Ai tambayar da na yi maka
Idan ka ce ilimin balaga ne, su malaman kana nufin ba su karanta balaga ba?
Arabiya.
Sun karanta balaga.
Malam, yanzu ni da kai ne muke magana. Babu zikrul juz'i wa iradatul kull,
Sun karanta balaga, sun ma fi ka karanta balaga masu sharhin wannan hadisi.
babu zikrul juz'i wa iradatul kull.
Duk ba wannan ni na tambaye ka ba, wani malami ne ya faɗi? Kawai abin da ni ce ma kenan. Kawai ka ce babu. To babu matsala, tunda ka kasa kawo malamin da ya faɗi, kana ji?
A'a, ban kasa kawowa ba, ban kasa kawowa ba.
Mu koma. To kawo. Kawo to.
Ina so kai admitting cewa akwai zikrul juz'i wa iradatul kulli a lugha arabiyya.
Tsaya, kana ji, yanzu zan je in yi sallah ne. Za mu tsaya akan abubuwa guda biyu, in mun yi sallah zan kiran ka. Abu na farko shine inda Shehu Ibrahim ya samo kuntuhu ɗin nan, ka yi bincike kafin na dawo. Zan dawo fa.
A ni fa zan yi bincike saboda
Sannan kuma kana ji, sannan kuma abu na biyu, wannan kalmar da kace ai hadisin yana nufin Allah zai zama bawa gaba ɗaya, amma dai shi hadisin cewa yi kuntu sam'a wallazi yasma'u bihi wa basara wallazi yubsiru bihi.
na tambaye ka fa cewa
Abu ma guda huɗu ma ya ma ambata, na tuna ba ma uku ba, ya faɗi hannu. Waye da wallati ya butushu biha, ya faɗi hannu. Sai kuma warijila lati yamshi biha, ya faɗi wannan ɗin, ya faɗi hannu, ya faɗi ƙafa, ya faɗi ji, ido kenan, ya faɗi kunne. Au kama ƙala, kamar dai yanda dai ya wannan, ina ganin haka alfaz ɗin suke in ban yi kuskure ba. To ka nemo min malamin da ya ce wannan abin da aka faɗi na Allah zai zamanto hannun mutum, zai kasance jin mutum, zai kasance ganin mutum, zai kasance kafan mutum. Da Allah ka nemo malamin da ya ce ai ana nufin Allah zai zama mutum gaba ɗaya, shine. Da kuma inda Shehu Ibrahim ya samo kuntu. Zan je ne sallah kuma zan kiranka insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Na'am, barka dai.
Na farko abu biyu kai maganan kuɗazu.
Eh, nace muna neman kai mana bayani ba.
Na'am. Abinda nake so na yi bayani yanzu shine kasancewan maganan Ibrahim Inyas ba ta nufin dunkulewan Allah da bawansa. In har tana nufi, so wannan hadisin ma yana nufin haka ne. Na biyu, wannan hadisi da ya ambaci kafa da hannu da ji da sauraro, ba abin da ya rage a cikin ɗan adam. Wannan gaba ɗaya ɗan adam ne ya dunkula shi, ya ce rijil, ya ce sam'i, ya ce basar, ya ce ya. Wayannan su ne abubuwa gabaki ɗaya da ɗan adam yake aiki da su. Wannan suna nufin ɗan adam ne gabaki ɗayansa. Ta yi Sheikh Ibrahim Inyas, ni ban san riwayar ba, ban san ko kai ka san akwai riwaya da ta zo da kuntuhu ba, ba mamaki shi ya samo, amma ban sani ba a cikin littafin ya ambaci inda ya ɗauko riwayar ko bai ɗauko ba. Idan a cikin littafin bai ambaci inda ya samo riwayar ba, zai yi ya ruwaito hadisin nan ne da ma'ana kuntuhu ya dunkule duk waɗannan gaɓoɓi na ɗan adam, Allah zai kasance ga baki ɗaya waɗannan gaɓoɓin. So ba wani abu ne wanda mutum zai ta da hankali ya ce Sheikh Ibrahim Inyas ya ce mutum da bawa za su dunkule su zama abu guda ba. A'a, ba haka yake nufi ba. Abinda za ka fahimta a wannan hadis qudsi shine abinda Sheikh Ibrahim Inyas ma yake nufi a wannan.
Na'am, ka gama?
Na takaita maka bayanin ne ga baki ɗaya.
To, wato abu na farko, ka ce shi wannan hadisin wanda ya ce kuntu sam'a wallazi yasma'u bihi zuwa ƙarshen hadisi, ka ce itlaqu ismil juz'i ne ko wa iradatul kulli, haka aikace ko? Haka aikace ko? Ina so ne na ji.
Ina jin ka, ka ci gaba da bayani.
To ai ɗazu abin da na tambaye ka shine wani malami
da na faɗa yanzu, na ce maka na dunkule maka ma'anan abin da na faɗa yanzu.
A'a, ba matsala. Wannan da Allah itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli da kai iddi'ai cikin wannan hadisin, da Allah na san an yi sharhin wannan hadisin, ko za mu samu malami ɗaya daga cikin masu sharhin da ya ambaci wannan abin da ka ambata?
Kai baka fahimci abin da na faɗa ba indai haka.
A'a, ni na fahimta, na fahimta, amma da Allah akwai malami ɗaya da ya faɗi.
Ka saurara.
Tambaya ka ne, akwai malami ɗaya da ya faɗi? Eh akwai, a'a babu, ni ban sani ba, fahimta ta ce, sai mu je gaba. Wannan shine sun.
Na ce maka a lugha arabiya akwai abin da ake cewa zikrul juz'i wa iradatul kull. An ambaci gaɓoɓi na adam masu mahimmanci, Nufin ɗan adam ne ga baki ɗayansa anan Allah yake nufi.
Ban kore ba fa. Ban kore ba fa.
Kuma wannan ma'ana
Ni kawai abin da na tambaye ka abu ɗaya ne, kaga kamata yayi ka hutar da kanka, ka hutar da ni, ka hutar da masu sauraro. Wannan abin da ka faɗi cikin waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin, na tabbata sun fi malama 1000 waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin. Akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗi? Eh akwai, a'a babu, simple, sai mu je gaba. Fahimta ta ce, sai mu je gaba. Amma bai kamata ka tsaya kana wahal da ni ba. Akwai wanda ya faɗi ko babu? Akwai wanda ya faɗi ko babu?
Ka saurare ni.
Akwai wanda ya faɗi ko babu? Kawai ni shine abin da nake
Magana ce ta ilimi ake yi. Akwai a lugha arabiya zikrul juz'i wa iradatul kulli ko babu?
Wato akramaka Allah, kana ta wahal da ni fa, kana ta wahal da kanka, kana ta wahal da masu Wato kenan yanzu a ya ba da amsa a aikace, albayanu bil fi'li aqwa min al qawli, ba malamin da ya faɗa ka sai shi.
Ba wahal da kai nake ba.
Shi ya yi amfani da iliminsa ne da yake da shi ya kutsa cikin hadisin manzon Allah. Ya fi malaman da suka yi shari'in hadisin fahimto wannan. To ka gani, ina da manhaji na istidlali.
A'a, kar
Shi yasa ni manhaji na na istidlali, kana ji, shine alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Kuma duk ɗa na ƙwarai wanda ke bin Annabi Muhammadu da sahabban manzon Allah zai so wannan manhajin cikin istidlali. Don haka manhajin da ka zo da shi ba manhajin mu ba ne. Shine kawai ka yi tunani a ƙwaƙwalwarka, ka kutsa cikin hadisin manzon Allah, cikin hadisin ƙudsi ma ka faɗi wani abu wanda ba wanda ya riga ka ya faɗe shi sai kai ka fara faɗi. Ba shi da amsar wannan tambayar. Sannan kuma kana ji, wannan abu ma da ya iddi'ai ba haka ake yin sa ba. Ba haka ake yin sa ba. Itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli ba haka ake yin sa ba. Ba bibiya ake yi ai ta ambatan gaɓoɓi a jikin mutum ba a ce duka, a'a, gaba ɗaya ake ambata. In ma shi ne kake so ma ka shiga wannan ilimin, ba haka ake ba. In ma shi ne ku ne kuke da wannan ilimin, kuke amfani da shi wa ayatu sifat, kuke amfani da shi da kowane ayoyi cikin Alkur'ani, to shi ɗin ma ba irin haka ake ba. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha, iyanan wajhu kawai aka ambata shi wannan ilimin ma. Amma a hadisin ya ambaci hannu, ya ƙara ambatar wata gaba, ya ƙara ambatar wata gaba. Shi kuma wannan itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli ba bibiyar gaɓoɓi ake duk sai an ambace su ba, gaba ɗaya ake bi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, wajhu. Amma shi ilimin nan da haka kana ji ba shi ba ne cikin wannan hadisin. Ilimin nan dai da kuke bankara ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah kuke kutsawa cikin ayatu sifat da shi, to a nan ma cikin wannan hadisin babu shi. Hadisin ajiza ya ambata, kuntu sam'a wallazi yasma'u bihi, kaga juz'u kenan. Wa yada wa basara wa basara wallazi, kaga bi kenan. Wa yada wallati, kaga nawa kenan? Uku. Sannan ya ce wa rijila, ya ambaci gaɓoɓi har guda huɗu. Shi kuma itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli gaba ɗaya ake ambata, ba bibiyar ajiza ake yi a ce wai ana nufin duk gaba ɗaya ba. Ba shi da wajahi cikin wannan hadisin farko kenan. Sannan mu koma baka da magabaci cikin wannan abu, kowa ya ji. Malamin da ya faɗi irin abin da ka faɗi muka nema, ka kasa kawowa, babu. Kai ne ka ƙirƙira, ka bankara, ka shiga hadisin Annabi Muhammadu da wannan. Sannan sai abin da na tambaye ka, wanda shine gaba na biyu, na ce ma ina Shehu Ibrahim ya samo fa'iza a hababtuhu kuntuhu? Yanzu za mu baka dama, wancan da ya ka gaza, za mu baka dama ka gaya mana inda Shehu Ibrahim ya samo fa'iza a hababtuhu kuntuhu. Za mu baka dama, mun baka dama, muna jin ka. Ina Shehu Ibrahim ya samo?
Malam Ibrahim, koya sunanka Alkanawi.
Haka manta sunana?
Ba gazawa bace, ba gazawa bace.
To ba matsala.
Na ce maka Wayannan gaɓoɓi da aka ambata, wayannan gaɓoɓi da aka ambata ba sa nufin ɗan adam gaba ɗayansa.
Baka gaza. Kawai dai ka je, Allah bai faɗi ba, manzon Allah bai faɗi ba, malama ba su faɗi ba, ku ne kuka faɗi.
A'a, na tambaye ka ne.
Mu je gaba. Wannan fa'iza a hababtuhu kuntuhu.
A'a, ba mu muka faɗi ba, ba mu muka faɗi ba, ka je ka yi bincike dai.
Yanzu kai da zaka kawo dalili, kai zaka yi bincike ko ni da zaka ba dalili ni ne zan yi bincike?
Ka je ka yi bincike. Ai gabar maganar ita ce.
Ai kaji, ai bai kamata ba. Kaji fa, kaji, wai ni yanzu in je in yi bincike, kai da zaka yi istidlali, almustadillu huwa alladhi yalzamu alaihi An yabhasa an al-ilmi qabla an ya'ti bihi. Al-mustadillu kai ne al-mustadil. Ni ne ma zan je in yi ma bincike? Ni ne zan je in yi ma bincike?
Ya rage gare ka dawo ka je ka yi bincike.
Kai za ka yi bincike kafin ka zo ka faɗi. Yanda in ka faɗi aka ce ka kawo wujja sai ka kawo, amma ba ka zo ka faɗi ba wujja ba, sai kuma sannan an takura ka ka ce wai aje a yi bincike.
A'a, ni ba zan yi bincike ba.
A kakkai haka,
Ba wanda ya takura ni. Ka
a kakkai haka. Ka ji fa shi ya zo fa ya faɗa abu, wai ni in je in yi bincike. Haba da Allah, ni na san inda ka ɗauko shi, kai ka san inda ka ɗauko, da haka kai za ka faɗi inda ka ɗauko wannan. Wani malami ne ya faɗi abin da ka faɗi cikin wanda suka yi sharhin wannan hadisan? Ko su malaman ba su da ilimin balaga, kai ne kaɗai kake da ilimin balaga har ka san abin da duk ba su sani ba. Sannan haka ake itlaqu simil juz'i wa iradatul kulli. Dama duk abibi gaɓoɓin a ringa ambatowa, ai gaba ɗaya ake faɗi. Na kama kuma misali ma in wannan ne, kullu shay'in halikun illa wajaha, kaga wajo aka ambata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, wajhu aka ambata. In ma irin wannan ne da kuke kutsawa da shi ku ringa tawili wa ayatu sifat, shi ma mun ɗauka, amma ba a bibiyan gaɓoɓi. Ai babu balaga in sai an bibiyi gaɓoɓi. Itlaqu simil juz'i sai an bibiyi gaɓoɓi sannan a ce wai iradatul kulli, ai babu balaga a ciki. Na faɗaɗa karatu, kai ka zo kai istidlali wai ka ce wai ni wai na faɗaɗa wai karatu, kai dai kai ka faɗaɗa ka gaya mana inda ka gani.
Ai na yi maka bayani na ga kaman baka fahimta ba.
Yaya za in fahimta? Babu hujja.
To ka faɗaɗa karatu za ka gane. Sa'annan abu na biyu da kace riwayar Sheikh Ibrahim Inyas.
Eh,
Na ce maka a cikin littafinsa idan har bai ambaci inda ya ɗauko riwayar ba, tayu ya yi ma'ana da riwaya bil ma'ana. Kuntuhu yana nufin wa'annan gaɓoɓin nan gabaki ɗaya ya tara su a cikin damir guda ɗaya, kuma wa'annan gaɓoɓin da aka ambata duk su ne ɗan adam.
amma da Allah kana ji, musallama yayi ruwaya bil ma'ana. Da Allah a ilimin ruwaya bil ma'ana, da Allah ana so ne mutum ya kasance al'adarsa duk cikin littattafansa kawai ruwaya bil ma'ana yake yi, haka malama suke yi.
Wannan salo na malami ba lalle kai salon da kake so kai ya bi malami ba.
A'a, ai dole mu samu malama haka suke yi, tunda malama suka jawwaza ruwaya bil ma'ana, ai ruwayatul hadisi bil ma'ana malama ne suka jawwaza ai.
Wannan salo yawa
To haka suke cewa ya kasance al'adan mutum duk cikin littattafansa wannan ruwayan ne, in mun sallama bil ma'ana ne, fa iza ahbabtu kuntuhu, duk cikin littattafan Shehu Ibrahim shine.
haka ne. Wannan salo ne in mutum ya ga dama zai iya amfani da shi a littattafansa.
Kaji ko? Kaji ko? To tsaya ka ji, ruwaya bil ma'ana ma gazawa ne, ruwaya bil ma'ana ma gazawa ne, in gaya ma gazawa ne ruwaya bil ma'ana.
Ba ko ina kuma Sheikh Ibrahim Inyas yana riwaya da ma'ana. A'a, ba gazawa ba, ba gazawa ba ce, ba gazawa ba ce.
Kamar yanda malama ba sa so su yi ta saboda faɗin manzan Allah da ya ce naddarallahu imra'an sami'a maqalati, saboda wannan hadisin ila akhiril hadis, sukan so su rawaito su yi naƙalin yanda manzon Allah ya faɗi don su shiga cikin abin da aka ambata na ni'ima na wannan hadisin.
Haka ne, amma ba su hana ba, sanin wannan hadisin ba su hana ba.
To don haka wai ka ce ruwaya bil ma'ana, to kaga kamar kana cewa Shehu Ibrahim baya ƙaunar ya samu addu'an manzon Allah kenan, shi yasa yake ruwaya bil ma'ana.
Wannan maganar ka ce, wannan maganar ka ce, wannan maganar ka ce, ba tawa ba, ba tawa ba, wannan maganar ka ce.
Shine mana, shine abin da kake so ka ce, shine abin da kake so ka ce.
Ba ko
Gashi manzon Allah yayi addu'a, gashi manzon Allah yayi addu'a game da wanda yake haddace abu yanda manzon Allah ya faɗi, ya faɗi, ya isar da shi yanda manzon Allah ya faɗi. Manzon Allah yana addu'a ga irin wannan mutumin. Shi Shehu Ibrahim baya so kenan, sai yake yi bil ma'ana shi kuma duk cikin littattafansa.
a'a, jumhur Jumhur na malamai da suka jawwaza a riwaya bil ma'ana sun san da wannan hadisin, amma suka jawwaza shi.
Ka ji ko?
Saboda haka Sheikh Ibrahim Inyas ba ko ina da yake riwaya
Sun jawwaza ne saboda waɗanda, tsaya ka ji, sun jawwaza ne saboda waɗanda suka kasa a ilmance, ba su da ƙarfin hadda.
ba suka kasa ba, zai yi ire-iren ku da in an bar su a abu guda ɗaya za su fahimci abu ɗaya.
Eh, suka kasa, shi yasa sai suka jawwaza, suka kasa riƙe abin da manzon Allah ya faɗi, suka kasa riƙe abin da manzon Allah ya faɗi.
Ba kasawa ba, ka saurara.
Shi ne abin da yake akwai.
Ka san sharuɗa ma da ake sa mutum ya zama da yana da riwaya da ma'ana?
Duk ba wannan, kana ji?
Akwai sharuɗa ma fa.
Na sani wallahi, din na sani, na karanta, na sani, na karanta, amma ba wannan muke wannan.
To, ka ce mun Sheikh Ibrahim Inyas bai san wa'annan
Kaga, tsaya ka ji, kana ji? Ba wannan ne muke tattauna ba wallahi, na sani, ɗalibin shari'a ne ni, shari'a na karanta.
ana.
Duk waɗannan shuruɗin da kake faɗi wallahi na sani kuma na karanta su, ba su ne topic ba. Ni dai kana ji, wannan hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ina Shehu Ibrahim ya samo shi?
Na'am.
Kawai gaya mana kuntuhu.
Kai yanzu baka ji bayanin da na yi ba ne?
Ka ji ko? To ina ganin shikenan, tunda ka kasa kare Shehu Ibrahim din ba matsala.
Baka ji bayanin da na yi ba? Da a'a, saurara ka ji nukta na ƙarshe.
Akwai wani kafirci guda ɗaya, akwai wani kafirci guda ɗaya cikin Jawahirul Ma'ani, shi ma an ce Allah yana kama da bawa. Eh, shi ya rage guda ɗaya, in zaka iya, duk yana cikin karatuttukan kuma da na yi.
Sai dai alkanawi.
An ce Allah yana kama da bawa a cikin Jawahirul Ma'ani.
Kana ji na?
A'a, gashi dai shine na ƙarshe, an ce Allah yana kama da bawa.
Ka ji na.
An ce Shehu Tijjani ma kamar shine Allah.
Zan dawo maka na wannan.
An ce Shehu Tijjani kamar Allah ne cikin Jawahirul Ma'ani. Mu karanto ma shi ma ka kare, tunda ka kasa kare wancan. Gashi zan karanto ma.
Ban kasa karewa ba, ka kasa fahimta ne.
To babu matsala, na ji wa'yansu masu sauraro sa fahimta in ni na kasa. Gashi zan karanto inda shi a'a kana ji?
Abinda nake so ne a wannan gabar shine na ƙarshe. A'a, tsaya ka ji.
Mun ya kammala wannan fa, mun kammala wannan. In ma ka kare jama'a suna ji, in ma baka kare ba suna ji. Tsaya na karanto ma inda Shehu yake kama da Allah, sai nan ma ka ba mu amsa.
Wannan gabar kamar da ko gobe ko anjima, ni ma ina da aiki yadda ka
Gashi inda gashi zan kawo. Eh, gashi zan kawo. Yace wa ma'ana qauli shaykh fi salatihi Allahumma alhiqni bi nasabihi. Yace ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan 'anillahi fi jami'il mamlakati ilahiyyati wa bila shududin muttasifan, ga inda shi yake siffantuwa da Allah, muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu wa ainuhu. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah.
tashbihi aka yi.
Shehu yana siffantuwa ga dukkanin
Tashbihi aka yi ma. Kai ka ce ma ka anna ne baka ce.
Eh, Shehu kamar shine Allah.
Ashe ba a ce shi ba ne kenan.
Eh?
Ba a ce shi ba, an ce ka anna ne.
Ban ji ba.
Ai tashbihi ne aka ce ba shi ba. Cewa kai fa ka ce ya ce shi ne, kuma da ka karanto cewa kai ka anna ne ma.
A'a, cewa nan Shehu yana kama da Allah.
Oho, haka ka ce ne?
Eh, haka nace, kuma gashi an faɗi.
Amma da farko fa ka ce Shehu ya ce shi ne Allah, kaman haka na ji.
To yana kama da Allah.
Oho, wannan maganar abin da nake so, ina da ayyuka.
A'a, a'a, kaga, kana ji?
Ka saura,
A'a, ka ba mu amsar inda Shehu yake kama da Allah, tunda ka ji muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu, yana kama da Allah kamar shine Allah din ma.
zan ba ka ansa, zan ba ka ansa, ka saurara. Zan ba ka ansa.
Ba na amsa to.
الاتصاف بالكرم، الاتصاف بالحلم، الاتصاف بجميع الصفات التي من حق sifofin da ɗan adam zai iya kwatantuwa da su, kuma ana kwatanta Allah da su. Na ɗan adam ƙayyadadde ne, na Allah kuma mutlaq ne. Ɗan adam ana cewa mai karamci ne, kuma Allah ma ana cewa Allahu karim. Ba a faɗa?
Ci gaba. Ai yanzu lokacin ka ne, ci gaba.
Allah haka bai kasance ɗan adam ya kwatantu da sifofin Allah ba. Saboda haka kwatance ne, ba ana nufin ya zama kaman sifofin Allah na gaskiya ne ba.
Wato kamar yanzu dai in na fahimce ka, wato kamar kai ka yadda a nan An kamanta Shehu Tijjani da Allah, amma ba a ce shi Allah ba ne, in na fahimce ka ko?
Cewa
Kamanta shi dai aka yi da Allah.
Ba haka ba ne nake nufi. Abinda nake nufi shine,
A haka fa kace fa ka anna har fa ka faɗi fa kace tashbihi ne.
ka ji mana, sai na yi bayanin cewa mutum ya siffantu da wasu sifofi da ake siffanta Allah da kuma ɗan adam da su.
Tashbihi ba kamantawa ba ne.
Na baka misalin karam, na baka misalin hulum, na baka misalin afu.
Duk fa na ji ka fa. Na ji ka fa. Ina so ne in ma adalci.
To idan aka ce wani mai karamci ne, ana nufin ya yi tarayya da Allah a sifa?
Ba matsala, kakka damu, kakka damu, duk fa na ji ka kuma duk mun ji masu sauraro. Wato dai abin da aka ce ba matsala.
Saboda haka baya nufin ya kwatantu kamar Allah, ana nufin sifofi da ake kwatanta Allah da su, na misali karam da hulum da sauransu.
Duk kakka damu. Duk fa kakka damu fa, duk na gane kuma mun gane. Abin da na ce, wato ba a ce Shehu Tijjani Allah ba ne, amma yana kama da Allah, haka aka ce dai a wajen ko?
Kamanni da Allah da aka faɗa shine na yi maka bayanin ma'anansa, cewa idan mutum ya kwatantu da wata sifa,
A'a, tsaya mana, kana ji, ba matsala, za mu zo gurin ma'anar. Ina so ka tabbatar da kamanceceniyan ne, kun kamanta Shehu da Allah, sannan sai mu je gaba.
na ce maka ba wai yana nufin kama da Allah ne a cikin zatinsa ko sifofinsa ba.
Ba matsala. Akwai dai kamar ko? Akwai kamar.
A'a, kama a cikin sifofi da Allah da zatinsa ba wanda zai siffantu da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu mai siffantuwa da sifofin Allah.
A ba mai siffantuwa da sifofin Allah, muttasifan bi jami'i sifatin lahi.
Eh, sai dai a kwatanta mutum.
Da Allah fassara mana nan to.
Sai dai a kwatanta mutum da wani hali da ake kwatanta Allah.
A'a, fassara mana nan, ka ce ba mai siffantuwa da sifofin Allah ko? Fassara mana nan to, muttasifan.
Yana mai kwatantuwa.
Muttasifan min sifati ne fa, min sifati ne.
Eh, mai kwatantuwa ba asalin sifa na Allah ne. Ai Allah babu mai kamanta, laisa kamithlihi shay'un.
Min sifati ne fa, inna lillahi. Muttasifan, maimaita mu ji, muttasifan.
Na ce maka yana mai kwatantuwa da wasu sifofi wanda ba wai sifofi ainihi na Allah maɗaukaki ba ne.
Da wa'yansu sifofi, cewa aka yi bi jami'i fa, da wa'yansu, bi jami'i sifatin lahi, kace da wa'yansu sifofi, bi jami'i fa aka ce.
Idan ma aka ce, in ma an ce bi jami'i, abin da nake nufi a nan sifofin da Allah ake kwatanta su da shi, babu wani mahaluki na Allah da zai kwatantu da ainihin sifofi na Allah. Mahaluki mai sifantuwa da sifofi na Allah babu shi, li'anna Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To irin sifofin da mutum,
Yanzu kana ji, babu matsala, na ji muttasifan bi jami'i sifatin lahi, fassara mu je.
na'am, nace maka yana mai kwatanta sifofi na Allah.
Gaba ɗaya ko kuma wa'yansu?
In ma gaba ɗaya aka ce, in wasu ne.
A'a, fassarawa za ka yi bi jami'i sifatin lahi, fassara za ka
Shi ne na ce maka muttasifan bi jami'i, yana mai kwatanta dukkan sifofi na Allah.
yi. Yawwa, wa asma'ihi, wa asma'ihi.
Mu ɗauka a haka. Yana mai kwatanta, ka saurara, yana mai kwatanta, ba wai sifofi na Allah ɗin ne ake kwatanta shi da su ba.
Ba matsala, wa asma'ihi, fassara mu je.
Da sunayen Allah.
Hatta ka annahu, hatta ka annahu.
Sai dai Alkanawi kana tsawaita
A kaka ce mun sayyadi, an zo gaba kafircin, hatta ka annahu ainihu, fassara mu je.
bayani. A'a, babu maganan kafirci a ciki ba.
Ba matsala, fassara mu je, hatta ka annahu.
Kai ne kake fahimtar kafirci, amma babu maganan kafirci a ciki.
A'a, ba matsala, fassara. Kakka damu, amma dai fassara, fassara, kakka ce mun sayyadi Alkanawi, fassara.
Idan aka ce Sheikh Ahmad Tijani muttasifan bi jami'i sifatillahi, bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu hu, har ma za ka ce shi shine, ko ba haka ba ne abin da ake nufi?
A'a, mun kakka koma baya, mun wuce nan, mun wuce nan fa. A'a, tsaya, hatta ka annahu ainihu, fassara mu je, hatta ka annahu, kaka canja Shehu zancensa, hatta ka annahu ainihu, fassara mu je.
Ai hatta ma kamar shi shi din ne kansa.
Wato hatta kamar Shehu Tijjani din ma Allah ne kenan ko?
Eh, Yanda Yake magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kun ji fa? Eh, Shehu Tijjani kamar Allah yake. Shehu Tijjani kamar Allah yake daga bakin ɗan Tijjaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka saurara. So kaga irin bayanin da kuke ɗaukowa sai ku yada. Irin bayani da kuke ɗaukowa sai ku yada.
Kai fa ka fassara kace ma kamar shine Allah ɗin, haka fa kace.
Ai abin da nake ce maka, wannan abin da lafazin in za a fassara shi da Hausa, abin da yake nufi na ma'ana shine waɗannan sifofi da takhalluq da su, takhalluq da wa'annan sifofi na Allah ko na hulum ko da sauransu ko na haƙuri, ka gane, wa'annan sifofin ne ake nufin wana shi yana kwatanta wa'annan, har ma za ka ce ai wa'annan sifofi kamar nashi ne.
A'a, ba wai wayannan sufofi, hatta ka annahu huwa din dai shi wanda yake siffantuwa da siffar Allah din, ba wayannan siffofi kamar a hatta ka annahu ainuhu. Ga abu zahiri, kai da awa iya larabci.
Har zai da ba da'awa nake yi maka ba. Karatu ne fa kake yi kai.
To hatta ka annahu ainuhu, fassara mu je.
Kaga wancan hadisi na baya.
A'a, kafa ka koma baya fa, mun gama da wancan. Kaji illar, mun fa koma baya.
Zai dawo wannan gabar ma. Ba dawo maka baya ba, na ce maka wancan hadisin ma zai dawo wannan gabar har yanzu. Wannan shine abin da ake nufi da shi. Da maganar Sheikh Ibrahim Inyas.
To Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh Ibrahim Inyas Allah ne ko yana kwatan ko kaman Allah ne? A'a, ba wannan ittisaf na majaz ba a nufin wai haqiqatan.
Wai ka san wani abu, gashi a comment suna cewa wai ashe kana jin Hausa. Ai da so yayi dabara, inda a ce mun biye masa muna larabci, da wannan fassarar na shehu yana kama da Allah, ai da bai bayyana shi da bakinsa ba.
Shehu baya kama da Allah, abokina, ka saurara ka
Baya kama da Allah, ga kafin tashbihi ka annahu. Kafin yana daga cikin adatu tashbihi, hatta ka annahu ainuhu, kamar ma shine Allah din.
Wannan magana shine laysa kamithlihi shay'un.
Ai kun ƙaryata ta, wannan magana Allah ce, laysa kamithlihi shay'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan magana Allah ce, amma ta shehu hatta ka annahu ainuhu ce. Yaya kake?
Baya nufin kwatanta shi da Allah, baya nufin kwatanta shi da Allah.
To na ji, to Allah ya saka da alkhairi, amma dai ka fassara da kanka, Allah ya shirye ku.
A'a, ban fassara ba, ka dai ji.
Amma kai yaya sunanka? Naji ka ce a gidan Sheikh Sharif Saleh aikata so, yaya sunanka?
A'a, yanzu ba shine batu ba, ai batu na karatu ne ake yi.
A'a, to amma yanda na ji kana da ƙarfin larabci fa.
A'a, ba ni da ƙarfin larabci, tun da farko ka tambaye ni ma ai na ce maka ɗan karatu kaɗan ne na yi.
Kai, wallahi shehu ne kai.
To kaji kuma abun naka ya dawo izgili ne na rashin dattaku kenan kuma.
A'a, yaya zan yi mai ya?
Alkanawi, wannan karatu za ku riƙa yin shi saboda Allah, ba da izgili ba ne.
A'a, yaya za mu izgili? Ai muna yin sa ne dan mu bayyana.
Gashi kuwa kana yi mun ni izgili, wannan shehu ne?
A'a, gaskiya kana ji, wallahi kana ji, Allah da gaske nake, yanda ka fara larabcin nan, Allah na jinjina ma.
Na taɓa yin hira da kai akan batun dutsen tanshi, in baka manta ba.
To wallahi ni na manta, amma yanzu tunda dai a'a, kakka kawo shi nan ai, tunda mun yi ya wuce.
A ba shi ba ne, wani magana ne zan kawo ma ka ji.
To ina jin.
Na ce maka Tijjaniya da kuke gani, waɗanda suka yi wallafe-wallafe a kanta da rubuce-rubuce ba ma'sumai ba ne, suna iya yin kuskure. Idan wani lokaci larabcin da za su yi amfani da shi, ihtimal na fassaran shi shine ake misperceiving. Wani lokaci sukan iya yin maganan da ba daidai ba ne. A Tijjaniya akwai wannan, saboda malaman ba ma'sumai ba ne. Ina so ka fahimci wannan nuktar, ai na taɓa gaya maka ita a hira.
Gaskiya ba zan fahimta ba, ka san dalili? Saboda idan suka yi kuskuren, ba kwa fitowa ku ce sun yi kuskure.
A ina za mu fito? Ana koyar da littattafan a gida, ba a social media ake fita a faɗa ba.
A gidan ana fitowa a ce nan Shehu yayi kuskure a cikin gidan?
Ana faɗa, ana faɗa.
Kamar wani waje ne aka ce Shehu yayi kuskure? Dan ka mana waje
ɗaya. To yanzu ba zan iya istihdar ba, ranan da gabar ta zo zan iya gaya maka ita.
Ka fa tabbatar da ana cewa Shehu yayi kuskure a ƙasa, amma ka kawo inda aka ce Shehu yayi kuskuren guda ɗaya ba za ka iya ba.
Ai ba karatun ake ba, ina yi maka bayanin cewa ku riƙa ɗaukan Tijjaniya malamanta ba ma'sumai ba ne, su ma kaman kowane malami ne yanda
A gaskiya ba haka ba ne ba, a gaskiya ba haka ba ne, ma'asumai ne, haka yake cikin littattafan ku a rubuce. In nuna ma gurin?
A gurin ka kenan.
A cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya aka ce al-qutubu, tsaya ka ji in gaya ma, tsaya ka ji na karanto ma, aka ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i. Wallahi haka aka ce, al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i. Shehu Tijjani qutubi ne, Shehu Ibrahim qutubi ne, ma'asumi ne, shi yake cikin littattafan ɗariƙa. Haka kuma yana cikin Jawahirul Ma'ani ma.
Sheikh Ibrahim Inyas ko Sheikh Ahmad Tijani ba ma'sumai ba ne wannan.
A baki kenan, amma a aikace ma'asumai ne.
Ɗan adam ne wani a baki, wannan mu'taqad na musulunci ne fa abokina Kanawi, muna yi.
Mu'taqad na musulunci kenan, amma mu'taqad na ɗariƙa ma'asumai ne. In kuma ba ma'asumai ba ne da Allah, to shikenan, kawo min da Allah abin da Shehu Tijjani ya faɗi ba daidai ba guda ɗaya, da wanda Shehu Ibrahim ya faɗi ba daidai ba guda ɗaya, zan yadda wallahi.
Kai da kake bibiyan ire-iren wayannan wuraren, kai za ka fi ma samun su.
Kaji, kaji. To in na samu gashi kuna zuwa ku ce ƙarya ne, ku yi ƙoƙarin karewa kamar yadda ka yi.
Ba lalle kowanne ne za mu kare ba, Kanawi.
Ok, idan na ji kun yi shiru kenan kun yarda cewa kuskuren suka yi ko?
Eh to ba mamaki za a iya jin ka a ce kuskure ne, ba mamaki kuma ba kuskuren ba, ba wanda ya samu lokaci ya yi magana da kai ne. Duka zai iya kasancewa.
A yanzu yanda nan kake bi na da Allah, duk karatun da nake na cikin littattafan 'yan ɗariƙa, da Allah ka taɓa
Wallahi ban taɓa, ka san wallahi ban taɓa bin ka na minti 10 in saurara ba. In na buɗe Facebook na ganka sai in saurara kowane irin karatu kake, amma ba wai purposely ina bibiya ba.
Eh to ba matsala, na wanda ka buɗe ka ganni ka saurara, da Allah baka taɓa jin gurin da na kawo cewa Shehu yayi kuskure kuma kuskuren yayi ba? Baka taɓa ji ba kai?
Ai wanda kai ma magana akan Tijjaniya na ji, ina ga wannan shine na farko. Duk sauran akan wasu abubuwa daban nake jinka, kuma ina tsokaci, ina kira in yi magana.
Yanzu dai kana ji a zama na gaba da Allah, yanzu mun baka cigiya ka kawo mana kuskuren Shehu Tijjani guda ɗaya da na Shehu Ibrahim guda ɗaya ɗaya, wallahi za mu yadda ba masu mai ba ne a wajen guda ɗaya.
Ai ba ni ba zama zan yi in bibiyi kuskuren mutum ba, ni karatu ne nake yi. Idan aka zo aka samu
A karatun da kake cikin littattafansu baka cin karo da kuskuren nasu?
Shine na ce maka ai a gida ana yi mana karatun, wani lokaci akan yi bayani a can, a nan a ce shehi a nan maganar shi ta saba mata shari'a, saboda haka sai a aje maganar shehi a ɗauki ta shari'a.
Kai kai, ka ji tsoron Allah, dan gidan Sheikh Sharif Saleh, ka ji tsoron Allah, haka ake muku?
Ina so wallahi alazim, kai to kai baka yadda ma in dai haka ne, to kai umuman ma baka fahimci Tijjaniya ba, shi yasa kake ta ɗaukan bayanai kana bin kurakure, kana bin inda aka yi kurakure ko inda magana an yi shi magana bisa rashin fahimta da ta fito a fili, ire-iren su ne kake bibiya. Shi yasa ba za ka tsaya ka nutsu ka duba inda a nan zai iya kasancewa kuskure ya saba ma shari'a, wanda ni da kai duka za mu yi ittifaki akan cewa wannan ya saba ma shari'a, wannan abin da ake nufi kaza ne, wannan abin da ake nufi kaza ne.
Allah ya saka ma da alkhairi, amma Allah ya sa ka bi ka ta ƙasa su ce kakka sake ɗaukan wayar Alkanawi. Insha Allah za mu zo da kai.
Wannan fahimta ce taka, idan za ka iya ma zan tutturo maka littattafan Sheikh Ibrahim Saleh ka karanta akan ɗariƙa ka gani.
Wa?
Kai din.
Ya taɓa cewa ga inda Shehu yayi kuskure shi Sheikh Sharif Saleh ɗin?
Ai idan ka karanta littattafan shi, in ma akwai ko babu, duk zaka gani.
A'a, kai tunda ai ka karanta, ai wakili na ne kai, ni na yadda.
Na ce zan tura ma ka karanta da kanka, sai ka fito ka yi bayani.
Akwai inda ya ce
Mu karatu ba ma fito a yi bayani a Facebook ko a yi karatu a gida ake yi, yanda na yi maka bayani ɗazu. Amma ku gani kuke kawai aƙida na ɗariƙa an ɓoye wani abu daban, a ɓoye abu daban, a zahiri abu daban.
Haka yake cikin ɗariƙan ma, wallahi haka yake, wallahi haka yake cikin ɗariƙan.
Duk abin da zai saba ma shari'a, ka ji,
Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, tsaya in karanto ma cikin muqaddima.
ka saurare ni Sheikh Kanawi.
Tsaya ka ji yanda ya ce.
A'a, ka ji ni da kai muke magana, ka ji ni in gama.
Yace kana Junaidu la yataka. A'a, ai ka ce ba a ɓoye wani abu a yi a cikin gida, a wannan a fili ka ce ba a yi.
A'a, ka ji ni, ni da kai muke magana. Ina yi maka bayani, ka bari in gama.
To gama, ka tsaya, amma ka riƙe, ka ce ba kwa ɓoye wani abu a cikin wannan a gida ku fito da wani abu daban, kuma gashi littattafan ku an ce kuna yi.
Abinda nake so ka gane, Alkanawi,
A'a, ba kwa yi ko dai kuna yi? In ba kwa yi, na karanto gurin da aka ce kuna yi.
ba ni ba, ka saurara, ba ni ba, ka saurara, ina maka bayani, ka saurara.
A'a, kuna yi ku ƴan ɗariƙa ku ɓoye wani abu ku bayyana wani abu, kuna yi ko ba kwa yi?
Ba ni ba, duk wani ɗan ɗariƙa da zai ce maka akwai abin da ya saba ma shari'a kuma an ce su ɓoye shi, to wallahi idan har akwai su, ko an yi ƙage ko bisa kuskure aka yi shi.
To yanzu tsaya na karanta ma wannan sai kai mana bayaninsa. Shehu Ibrahim, a'a a'a a'a, dole mu karanto fa kai bayani.
Yanzu ba shi ba ne magana. Ai ni da kai magana ta kare, ina yi maka nasiha ne akan fariqa umuman yanda take, yanda fariqa take umuman.
Cewa fa kai ba a yi, cewa kake fa ba a yi, ni zan karanto gurin da kuke yi. Ku bayyana wani abu, ku wannan ku ɓoye wani abu, sai iku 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 kuna yi.
Ba ka so ka ji ni ne?
Gashi inda aka faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin muƙaddima, cikin shafi na 14, ga abin da Shehu Tijjani yake cewa ma. Yake cewa la yanbaghi, yana magana ne akan Junaidu. Yace wa kana Junaidu rahimahullahu ta'ala yaqulu kaseeran lishibli la tufshi sirrallahi bainal mahjubina. Kaji, kada ka yaɗa, kakka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Mu kenan ba kwa bayyana sirrin Allah a tsakanin mu, kaga kuna ɓoyewa. Yace wa kana yaqulu, ina zuwa, tsaya da Allah. Yace wa kana yaqulu, Shehu Tijjani ya ce Junaidu ya kasance yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqina li ahli at-tariqi wal musallimina lahu. Yace baya kamata ga wani faƙiri karanta littattafai na tauhidi keɓantacce, irin tauhidin 'yan kowa Allah, irin tauhidin 'yan haƙiƙa. Yace illa bainal musaddiqina, sai a tsakankanin waɗanda suke gazgatawa, wal musallimina lahum, da waɗanda suke sallamawa in an faɗi, in an yi magana cikin tauhidi su sallama su gazgata. Sai ya je gaba ya ƙara cewa, Shehu Tijjani ya ƙara cewa fakanal Junaidu, duk dai a fejin, rahimahullahu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha tahta warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Yace ba kwa ma yin magana cikin ilimin tauhidi sai kun shiga ƙwarya can cikin gida, kun kulle ƙofofi, shehun ya ɗau ɗan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya, sannan ya ce kuna so mutane ne su ƙaryata waliyan Allah. Ka ce ba kwa ɓoye wani abu ku bayyana ai wani abu, gashi idan za ku yi magana cikin ilimin tauhidi ɓuya kuke yi, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani.
Wannan baya nufin ɓoyewa, ɓuya daban da ɓoyewa daban. Yanzu ba ka samu a littafi a rubuce ba, in an ɓoye shi za ka gani wannan maganan da ka faɗa yanzu.
Ai ba gundarin ilimin aka rubuta a nan na zagin Allah ba, na tauhidin ai. Shi aka ce ana ɓoyewa, ai har yanzu ba a bayyana shi ba. An faɗi tauhidin, ilimin tauhidin, maganar ta tauhidin ai ba a rubuta ta a nan ba, an ɓoye ta.
Ake ɓoye? Ake
Cewa aka yi gundarin yin maganar ce ba a yi a fili. Ba a bayyana maganar da ake yi ai a ɓoye ba a nan, ba a bayyana ba. Har yanzu an ɓoye ai.
Abinda ake shi ne a yi magana ma mutane kwatankwacin yadda hankalin mutane zai ɗauka.
Kaji. Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Wato idan kun zauna iku iku, akwai wani abu da kuke yi na tauhidi iku iku. Idan kun fito zuwa gare mu mahajubai, akwai irin maganar da kuke yi da mu. Ba kwa yi mana maganar ilimin tauhidi. Shine fa abin da ake cewa. Wani tauhidi ne manzon Allah bai a
Babu wani tauhidi na ɗan ɗariƙa wanda zai ɓoye maka shi.
Gashi an faɗi la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi tauhid al-khasi.
Shi yasa na ce maka idan mutum ba zai iya fahimtar abu ba, za a yi masa mukhataba da abin da zai hankalinsa zai ɗauka ko abin da hankalinsa ba zai ɗauka ba.
Kaji. Kaji. Kaga tauhidin ma Shehu Tijjani ya faɗi, tauhidin ku daban, tauhidin mu daban. A cikin Jawahirul Ma'ani, tsaya kaji, ya ce man wahada faqad alhada. Tsaya in nuna ma inda ya ce idan kuka yi irin tauhidin mu kafirci kuke yi, mu ma in muka yi irin tauhidin ku kafirci ne.
A'a, tsaya, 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 tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ɗaukar nukfa, kana haɗa ta da nukfa, ba a gama nukfa ba kana haɗa wani nukfa.
A duk magana ne akan tauhidi fa, duk magana ce akan tauhidi. Man wahada faqad alhada. Man wahada bi tauhidil amma faqad alhada. Idza
Na tauhidi wani
wahada al-arifu bi tauhidil amma faqad alhada. Wa idza wahada al-ami bi tauhidil arifina faqad alhada. Tauhidin ku daban, namu daban. Gashi Shehu Tijjani yana faɗi.
Ya dai wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi shine tauhidin kowane musulmi.
Kaji ko?
Wannan shine umuman tauhidi. Kowa ya san shi, ba musulmin da zai ce akwai tauhidin da ɓoye.
To
Idan har aka ɓoye, ta ya za a sani tauhidi?
A iku iku akwai tauhidi naku na arifai ai.
A ina mu ne mu, a ina mu
Akwai tauhidi namu na mahajubai.
Alkanawi, Alkanawi, ka riƙa yin insafi a cikin maganar da kake yin ta, kana fahimtar larabci, ka riƙa fahimtar nusus na wa'annan littattafan. Abinda ka fahimta zai iya baka ma'ana da yarenka kaza, a harshen larabci zai iya ɗaukan ma'anoni, misali za ka iya ɗaukan ma'ana ɗaya ko biyu a ciki. Ina so ka riƙa yin insafi da irin wa'annan maganganu. Kuma babi na tauhidi abu ne mai faɗi. Lokacin da Allah ya haɗa za ka yi magana a kai, in har Allah ya sa na gani a online kuma na gani, insha Allah.
A'a. Yanzu na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, amma da Allah fassara mana nan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani kowa zai gani.
To kana ta haka so ni in faɗa
A'a, tsaya. A'a, kana ji, fassara mana, fassara mana nan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani ina nuna wa jama'a, shafi na 170, kowa ya gani. A'a, fassara mana nan. Wasa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qawli shaykh al-akbar man wahada faqad alhada. Ya fa gudu fa, ya fa gudu fa, wallahi ya gudu. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi ma'ana al-ilhad huwa al-khuruj an al-jaddati al-mustaqima, fa inna al-arifa idza wahada bi tauhid al-ammati faqad alhada, wal 'ami idza wahada bi tauhid al-arifi faqad alhada. Yace ya'ani kafara. Gashi tauhidin ku daban, namu daban. Wallahi ya gudu. Ku tsaya na ƙara kiransa sai ya fassara nan. Gashi an ce tauhidin ku daban, namu daban, ku arifai. Ga abu a rubuce, fassara mana nan mu gani. Wa alaikum salam. Gashi nan jama'a sun ce wai ka tsaya ka fassara. Wa alaikum salam.
Akramaka Allah, lokacin da na baku ina ga lokaci ne wanda har ya shiga lokacin karatu na da wasu wallahi. Saboda haka za a yi min afuwa. Na gaya maka Babi na tauhidi babi ne mai faɗi. Ranan da Allah ya sa za ka yi bayani a kai, zan zo, tun da kana da namba ta za ka iya kira na, zan shigo insha Allah sai mu tattauna. Yanzu sai a yi min afuwa.
To ba matsala, amma Allah ya saka, Allah ya sa kuma ka gane, amin. To dan haka za mu ba wa nan jama'a dama su kira. Tsaya mu ba wa jama'a dama su kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kana ne Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya kuma wato fahimtar da al'umma abin da yake shine gaskiya, ya ba su ikon kauce wa son zuciyarsu su ɗauki ta wannan gaskiya da ta bayyana da su.
Allah ya mana haka.
Wato Malam Alkanawi, abin da zan faɗa abu na farko dai, ya kamata shi Malam Sharif Saleh, tunda wannan ɗalibin din ya kasa kare waɗannan maganganun, ya kamata ya ji tsoron Allah shi ya bugo a yanzu, don ina kyautata zaton yana jin wannan program.
Shi Sheikh Sharif
Ya ji tsoron Allah. Eh, shi Sheikh Sharif Saleh din ya ji tsoron Allah ya bugo saboda al'umma ta fahimci gaskiya. Tunda har wannan ɗalibin nasa, domin alamomi masu ƙarfi suna gwada cewa turo shi yayi. Alamomi, ban yi kafa'i ba. Dalili ku shine a lokacin da ake tattaunawa da shi ɗin, sai ya ambaci cewa shi fa a gidan Sharif Saleh ɗin wato ainihin ya tashi. Kaga wannan ko da shi Sharif Saleh ba shi ya turo shi ba, ambaton haka kamar sako yake isarwa mutane cewa to shi fa yanzu yana wakiltar Sharif Saleh ne. Wannan shi ne dukkanin abin da masu hankali da kuma ilimi za su fahimta. To a daidai lokacin da ka ɗauki ɗayan biyu, in ma Sharif Saleh ɗin ya turo shi, in ma a'a shi ya kalli ga abubuwan da ya kamata a ce Sharif Saleh ya kare su, amma bai kare ba. Ya gaza haƙuri, sai yake gani yanzu to bari ya wakilci Sharif Saleh ɗin, shi yanzu ya zo ya kare. To dan girman Allah, tunda abubuwan nan ba su karu ba, dan Allah Sharif Saleh ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ya fito, ya ainihin yi wa al'umma bayani akan wannan. Ga layi nan, duk wanda ya kira za a daga. Wannan shine abin da muke kira. Kuma ko iya nan an samu ci gaba, domin galibi galibi waɗanda suke fitowa da sunan za su ɗan tanka wani abun ɗin, galibi za a kalla waɗanda ba sa iya jan ko da jumla guda ɗaya ba. To shi wannan yanda ya shigo ɗin da ɗan natsuwa haka, gaskiya farko dukkanin wanda ya saurare shi zai kyautata masa zato. So amma kuma sai waɗansu abubuwa mara Alkanawi suka fara bayyana. Abu na farko, wallahi abun akwai abun takaici ƙwarai da gaske, a yi haƙuri. Inda akwai wani abu wanda yake za a fahimci saƙon ba haka ba, da shi zan yi amfani da shi wajen wato ainihin furtawa. Abu na farko, sai ya bayyana a gaban mutane wato makaryaci ne. Domin a farkon tambayar da ka masa, lokacin da ka fassara, sai yake gwada cewa fassara ka ba haka bace. Sai ka ce a to ga bakin shi ya fassara. Sai yake cewa wai baya jin Hausa. Ba fa bai ma iya Hausa ba, a Hausar ma baya ji. To Allah bari ku ji abin da ya faɗa, gashi a
Taimaka masa.
Jama'a sun ji, ya ce tun a farko da aka ce ya fassara ita wannan fassarar da ya ce ba haka ba ne, sai ya ce baya jin Hausa. To yanzu fassarar da Malam Alƙalami yayi fa da Hausa ne. To tun da baya jin Hausa, ya aka yi ya gane fassarar ba haka ba ne har yayi inkarin ta? Ya aka?
Contradiction kenan.
Sannan kuma Malam Alƙalami, duk maganar da kuka yi fa da Hausa aka yi. To kaga tsakanin da Allah abun ne akwai abun takaici kuma abun mamaki ƙwarai da gaske. So ya faɗi waɗansu abubuwa masu yawa waɗanda akwai buƙatan wato a yi magana a kansu, amma na sa akwai masu kira. Allah Ubangiji ya saka kawai da alkhairi. Ni dai kawai sako na Malam Alkanawi shine dan Allah, dan Allah Sharif Sani.
da ɗalibin sannan ya wakilce shi ya kasa karewa, to dan Allah ya ji tsoron Allah ya fito. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ya fi samun jama'a.
Saman da fa yana jin ka fa. Eh, saman da yana jin ka. Saman da yana jin ka kana wannan ya fi saman ja. Assalamu alaikum. To ga wani yayi kira, amma ga wani yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
To, sunana Usman Umar daga yan jihar Kano.
To Malam Usman Umar, barka dai.
Yawa, to Malam Alkanawi, a ina maka fata alkhairi ƙwarai da gaske da wannan program da kuke gabatar mana mai matuƙar fa'ida, wanda ke fitar da musamman mutanenmu da suke da duhun jahilci daga cikin wayannan abubuwa da ake kunso musu su a cikin mummunan sako. To amma abin mamaki, wannan bawan Allah da kuka tattauna da shi a yanzu wanda yake cewa daga gidan shi a Sheikh Sharif Saleh zo. To abin mamaki sai nake ganin kamar ko shi ya zo ya ɓoye gaskiya ne, ko kuma dai ban sani ba ko shi fahimtar da suka yi wa ɗariƙa kenan. Abin da yake ban mamaki shine ga abin ana karantawa cikin littattafansu, amma shi kuma ga ra'ayin da yake kawo wanda ba haka yake ba. Sai yake nema ma ya zama kamar mu irin mu ɗin da muke inkarin littafin nasu, shi ma kamar yana inkari, to amma bai ma san shi inkarin littafin nasu yake ba. Wannan shine abin da ya ban mamaki da shi wannan bawan Allah. To amma dai ina mai masa jan hankalinsa da ya samu dama ya dawo, tunda ya samu ya gudu, ya dawo domin ya mutane bayani musamman matsayin da yake kai. In shi ma yana inkarin littafin nasu ne sai mu sani, in kuma yana goyon bayan su ne sai mu sani. Dama wannan ai shi ne abin da ake tukawa kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine dama da
To Allah ya sa dai ya dawo din. Ya dai tafi, Allah ya sa ya dawo. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Ya ma yi ƙoƙari dan wa'ansu ba sa zuwa. Eh, wallahi ya yi ƙoƙari dan wa'ansu ba sa zuwa, guduwa suke in suka ga Alkanawi, iya gudunka iya ladanka. Eh, ba sa ganganci su ce za su hauro shi, ya ma yi ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na'am.
Ya shegi na wuni, na gajiya.
Ya gida, ya ibada, na'am.
Allah alhamdulillah malam, malam sun da ƙoƙari.
Na'am, sannu.
Allah Allah ya saka.
Malam Rabi.
Eh, wato wannan Barhama wallahi yayi ƙoƙari malam.
Allah ko?
A'a, ba ta wallahi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba fa. Ni duk yan dariƙawa ban taba ganin wanda ya ƙoƙarin shi ba. Ka duba gida da ya fito ba, babban gida a ɗariƙa, ina ganin dai zan iya cewa kusan Afirka ne masu jin Hausa, ni ban san gidan da yake da ilimin ɗariƙa irin gidan da ya fito ba. Kuma ka to kuma yana da adalci. Saboda duk abin da ka karanta bai ce baka karanta daidai ba, sannan bai ce baka fassara daidai ba.
A'a, akwai inda ya fara, ina ganin kana ji, ya fara cewa ban fassara daidai ba a farko da muka fara zama, in ka bibiya zaka ji. Da ya ga na titsiye shi ne, na ce sai yayi tasa fassarar, to ina jin ta nan ya fahimci cewa to ya ringa sallamawa na fassara daidai.
Haka ne to.
Ina jin to abin da yake na.
Da ma a salafi ya faɗa ya ce ya so ya yi ya zo da dabara hakan nan, za a iya cewa ƙarya, za a iya cewa dabara. Ya shigo da larabci ya ce ba Hausa kwata-kwata. To abin mamaki kuma sai muka ga kun kai wajen awa nawa kuna magana, larabcin ma ya daina sakawa. Akwai inda ya miƙe sambal Hausa yake yi ba karkata kuma sambal sambai. To wato mutanen nan malam suna da akwai wani abu a zuciyarsu wanda wato ɗariƙa ta tasa musu wannan abun a zuciya, wanda ya zama shine aƙidarsu. Wato aƙidarsu shine duk da za a yi a ce wani shehu ya yi ƙarya, za su iya cewa shehu bai yi ƙarya ba, za su iya cewa shehu ya yi kuskure, amma ba za su taɓa kawo maka shi kuskuren shehu ba. Wai sai a cikin ko a cikin zaure suna karatu, a nan ake cewa wannan maganar da shehu yi ba daidai ba ce. To idan sun faɗa a cikin ɗaki ko a cikin zaure sun ce shehu bai yi daidai ba, ya magana maganganun kuma da suke cikin littattafai?
Mutanen da suke waje ya za a yi su fahimci cewa ba daidai ba ne, tunda idan an ce ya faɗa kuke fitowa ku ce ba haka ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To akwai matsala a cikin wannan abun, abu ne wanda aƙida ne kamar yadda ka faɗa, ce a ɓoye hakika a fito da shari'a, wato a nuna wa mutane ana bin shari'a, amma a aƙidance hakika ita ce aƙidar waɗannan mutane. Kamar karatu da kai ne abin da ko zai faɗa da abin da wannan yaron ya faɗa, gashi ka karanta shi a littafi, amma mutanen nan idan ka fito ka gaya musu wallahi za su ce ba haka ba ne. Wato matsalar da take ciki mutanen nan an riga an dasa musu aƙidar duk yanda za a yi wannan ɗariƙar dai a kare ta, ba musulunci ake karewa. Yanzu ka karanta inda aka ce da Allah da Shehu, Allah ya Shehu yana kama da Allah, duk fa siffar Allah fa, duk siffar Allah fa, kuma ya fassara, kuma daga baya kawai sai da ya gane cewa ya fassara, kuma sai ce bai fassara ba, wai ba haka ya faɗa ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Yawa, to akwai mutane wanda a comment suna cewa wai malam ka bar shi bayani. To malam kai ka san su, bayanin da zai lungu zai shiga yadda kake cikin shi na ƙwallon shi da ya wulla mutane wani.
Ah, wa'annan da kake ji suna wannan yan bida'a ne, ƙarya suke, ba wai malam suke kira na ba, suna cewa ka bar shi malam ne saboda a ba da ƙofa ya wawaitar da hankalinsu su wawaye.
Ya faɗa kuma ya kashe waya ya tafi, haka suke yi.
To Allah ya kyauta.
Allah ya taimaka malam, wala malam a ƙara kiran wannan mutumin ya dawo, Allah ya sa su bar shi ya dawo.
Allah ya sa to, dan gaskiya za su bi shi su ce kai ya ƙara zuwa in dai sun ji.
Ai ko sun faɗa wallahi ya tona musu asiri.
To Allah ya shirye su.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Malam Rabiu, akwai wani ɗan uwa da yake ta kira, ku bari mai kiransa sai ya zamanto shine na ƙarshe. Sai ya zamanto shine na ƙarshe, sai ya zamanto shine na ƙarshe. Allah ya kyauta to. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Na Malam Abbas, kai ne na ƙarshe, muna jin ka.
To na gode malam. Wato malam, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku Malam Abbas.
Dai na farko ina ganin ɗarikan kafin ya sauka.
Na'am.
Inda sanda ya yarda daga ɗarikan kafin ya sauka.
Sai da ai ya fita daga ɗariƙar.
Sanda ya fita daga ɗarikan kafin ya sauka. Cewa shehu yana kuskure ai ridda ce. A ɗarikance.
Cewa shehu
Jingina wa shehu kuskure ai ridda ce. Eh, ridda ce. Cewa shehu ya yi kuskure a ridda ce ai. Yadda da wannan ma da ya tabbata cewa ya tabbata ya fita daga ɗariƙa daga yau ɗin nan, sai dai ya sake sabon shiganta. Sannan kuma malam batun cewa tauhidi, cewa da yake yi cewa wai ai tauhidi ita ce na manzo sallallahu alaihi wasallam, ai ya wannan ma ya kafirce abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Wanda ya suka raba tauhidi, ya raba tauhidi gida uku, da tauhidi kasirina da tauhidi wasilina da tauhidul mubtadi'ina. So annabi ne da mu sauran musulmai mu ne mubtadi'ina masu cewa la ilaha illallah. Sannan su kuma su manya masu gagara ba su ne masu cewa la ilaha illa ana. To ka wannan kawai ya tabbata cewa ba tauhidin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai ake karanta musu ba. Sannan magana na uku cewa ilimi a fayyace shi, magana na gaskiya malam, ko a cikin garruka ne wallahi za ga malaman ɗarika ba sa karantar da littattafan aƙidan su. Sai yasa koyaushe aka gaure aka rinda masallata da maganan wazifa, a yi ta da bayan sallah asuba, a yi ta bayan sallah magariba, a lokacin da ake karatu littattafan usulul salasa a masallacin ahlus sunna, irin su kitabut tauhid, kashfi shubuhat da sauransu, ana karantawa masallacin ahlus sunna. Kana ɗakin ka zaka ji abin da ake itikadin sa shine aqida. Shi ko a lokacin su suke wannan Salatul Fatih, ana wazifa,
Ba a iya karanta littattafan aƙida na fili jama'a su ci.
Gaskiya ne.
Sai da an shiga ɗaki kamar yadda malam ka tabbatar. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ya yi karanta da tauhidi wa mutane.
Gaskiya ne.
Mu ya yi karanta da tauhidi wa mutane, tauhidin da za a ce kamar ana cin maita sai an ya aiki ana ga mutane bala'i. To shi irin su dan addini suka ga cewa akwai a kai lokacin da kamar su fara bayyana shi duniya kowa aqida. Ai magana ɗaya ne malam. Na sha gaya mutane cewa aqidan dan anti da aqidan sauran shehunan ɗariƙa da aka san su aqida ɗaya ce. Iyakaci bambancin wannan ya bayyana, wannan ya ɓoye. Wannan shi ne kawai malam. Wannan ya bayyana, wannan ya ɓoye. Amma ba wannan ce wani bambanci, wallahi mutum ɗaya ne. Aqidan su ɗaya, abinda suke itikadi ɗaya, shine kawai abin da yake da akwai malam.
Gaskiya ne.
Shine kawai maganar gaskiya. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Allah ya ci gaba da ƙarfafa ku, ya ba ku wani abin da yake na taimako, ya taimaka muku don ku ci gaba da yaƙin wannan bala'i.
Amin.
Allah ya ƙwace mu, Allah ya cece mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya mana haka, kai ma Allah ya
Na gode wa samu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abbas, Allah ya fahimtar da al'umma ta sanadiyar abubuwan da muke gabatarwa ko da yaushe. Yanwa kamar yadda kuka gani haka, wannan ɗan ɗariƙa ne wanda kuma daidai gwargwado mun ba shi dama, musamman lokacin da yake bayani za ku ga shiru nake yi, saboda so nake al'umma su gane, su auna abin da yake faɗi da wanda nake faɗi, su tantance da ilimin da Allah ya azurta su da shi, su gani wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Wanda akwai abubuwa da ya faɗi wanda an nemi ya kawo hujja ko kuma inda ya gansu ya gagara. Ya ce wancan hadisin kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi zuwa ƙarshe, ya ce wai yana daga cikin itlaq ismil juz'i wa iradatul kulli, wanda ya faɗi haka. Nace ya kawo duk duniya malaman da suka yi sharhin wannan hadisi, malami ɗaya da ya faɗi wannan maganar, ƙarshe ne babu. Shine kawai ƙwaƙwalwarsa ta raya masa ya faɗi. Ya faɗi haka ne don ya kare Shehu Ibrahim, ya ce wato Shehu Ibrahim shi da ya ce da Allah da bawa za a dunkule a zama abu ɗaya, yana nufin wancan hadisin, saboda wancan hadisin ya ambaci wani yanki ne na cewa Allah zai zama jinsa, amma ana nufin Allah zai zama shi kenan. Wanda ni na ce masa ma in hakan ne akwai rashin balaga. Ai daga abin da kake faɗi itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli, ai ba ajiza ake bi duk sai an ambace su ba. An gane? Ba ajiza ake bi ba. Kaga an ambaci as-sam'u ɗaya kenan, an ambaci albasaru biyu kenan, an ambaci alyadu uku kenan duk a cikin hadisin, an ambaci ar-rijlu nawa kenan? Hudu. Kaga itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli juz'i ɗaya ake ambata a shi. Kamar yadda ku wannan lugar taku takan kutsa ko ina, kukan fifita ta fiye da abin da ba a faɗi sai nassi ya faɗi, ku ko ina kutsawa kuke, ta aka ne kuke tawilin ayatu sifat, ta aka ne kuke juya wa Allah magana. Nace to a shi ɗin ma wannan ilimin da kuke kutsa da shi ko ina juz'i ɗaya ake ambata a shi ilimin na kuma. Na ka masa misali kamar kullu shay'in halikun illa wajha, kamar wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kaga shi duk haka ake yi. Kaga nace to ta nan ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shine abin da yake akwai. Sa'annan kuma in ka duba zaka ga cewa wannan abin shi yayi iddi'ai kuma ba shi da magabaci. Sa'annan kuma wannan hadisin fa iza ahbabtu kuntuhu, mun rasa inda aka samo shi, shi ma bai ba da amsa ba. Da sauran abubuwa da suka gabata, masu hankali, masu bibiya da basira, masu tunani sun gane da ya ɓata ce jingib a cikin wannan tafiya. Haka ya kamata ku tuba ku daina. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.